Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke kiran masana mu tattauna wani maudu'i wanda yake yana da muhimmanci da alfanu, mu kuma ba su dama domin sharhi da fashin baki. Mafi akasarin lokuta akan samu mabambancin ra'ayi, ya danganta daga fahimtar su baƙinmu da muka gayyato. Kuma manufa wannan shirin shine mu ɗauki maudu'i wanda muke kallo wata matsala ce wadda ta dabaibaye tsarin rayuwarmu ta yau da kullum, mu kawo ta sama wannan teburi, a daddaka ta, a yi fashin baƙinta, a kuma ilmantar da mutane, a canza ma mutane tunani akasin ƙila yadda ake aiwatar da al'amuran da abin da tsari ya zo da shi. Yau kamar kullum za mu tattauna akan wani muhimmin batu wanda ya jibanci taɓarɓarewar sha'anin aikin gwamnati a jihar Zamfara. Kamin zuwan yau, in ka dibi waɗanda suka yi aiki tun a tsohon jihar Sokoto, sharhin da za a maka shine idan kana neman ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka ba da gudunmuwa 100% wajen tafiyar da aikin gwamnati ga tsarin tsohon jihar Sokoto, wato Old Sokoto State, mafi akasarin su 'yan Zamfara ne. Mun yi gogaggin ma'aikata, gogaggin famanan sakatarora, gogaggin kwamishinoni, ire-iren su Ahmad Zabarma suna nan birjit, su Yusuf Auta, suwa baka iya lisafa su an ka ce ka lisafa, 'yan Zamfara ne. Yankin Zamfara ko sadda ana haɗe da jihar Sokoto, kuma record ɗinsu record ne wanda ya nuna cewa sun samu ilimi da ƙwarewa wajen tafiyar da sha'anin aikin gwamnati. Bayan an ƙirƙiro jihar Zamfara a shekarar 1996, ana ganin cewa babbar illar da an kai ma tsohon jihar Sokoto a lokacin shine ƙwararrun ma'aikatan da aka kwashe ke daga jihar Sokoto aka yi Zamfara da su. To abun ban haushi, abun ban takaici, bayan an ƙirƙiro jihar Zamfara al'amuran sai daɗa yi baya suke yi. Sha'anin tafiyar da aikin gwamnati sai daɗa lalacewa yake. Daga lokacin da muka koma mulkin demokuraɗiyya shekara ta 1999 zuwa yanzu, za ka ga ko yaushe in aka zo ga tsari na aikin gwamnati za ka ji an ce ƙara jiya da yau. Ko yaushe za ka ga matakan da aka ɗauka za ka ji an ce ƙara jiya da yau. Matsalar mun rasa gano da ina take. Akwai masu ra'ayin cewa 'yan siyasa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sanadi ko kuma suka haddasa lalacewa aikin gwamnati, domin duk abin da za a yi maimakon abin cancanta sai a mai sai alfarma. Kuma an kai ga gabar da yanzu zaka ga chairman party na local government shi ka recommending wa za a ba mukamin permanent secretary a karamar hukuma ta. Chairman party na local government ya kai yana influence wanda za a ba mukamin principal, kamar yadda su Sama'ila Mudi Tsafe ke ta complain cewa principal ma ba ya naɗa yanzu sai chairman party ya ba da recommending. Zaka ga cewa gwamna ko abu bai yiwuwa zaka ji ya ce shi ya ce a je a yi, daɗin akwai cancanta ko babu cancanta. Mun kai level ɗin da gogaggin ma'aikatan da muka fito da su a jihar Sokoto, a ƙididdigar da muka samu a watan Disamban da ya gabata, kashi 95 cikin 100 na waɗanda muka tsallako da su jihar Sokoto a matsayin ma'aikata sun yi ritaya, sun aje aiki. Waɗanda muke da su waɗanda aka ɗauka ne bayan an dawo jihar Zamfara. To babban illar da muke samu shine idan ka ɗauki ma'aikatan da muke da su yanzu a jihar Zamfara, kashi 80 kuma cikin 100 za ka ga ma'aikata ne waɗanda an ɗauke su, kuma in har akwai experience ɗin sun same shi bisa tsarin abin da ake ce ma on the job experience, domin ba wani horo aka je aka ba su ba, ba wani training aka je aka ba su ba kamar inda an ka fito. Kai dai kai aiki ƙarƙashin wani darakta, ka ga yadda yake yi kuma ka koya a haka ake yi. Za ka ji in ka matsa za a ce ma ai haka mun ka al'adanta, haka an ka saba yi, ba tare da cewa al'adan nan tsari ce ko ba tsari ba. Wannan abun da yanzu ya kawo ma jihar Zamfara koma baya, kusan babu ma'aikata guda kacokan wadda zaka ce a jihar Zamfara ana tayar da aikin gwamnati bisa yadda ya kamata. Shekaran jiya jiya mun kawo dattijo Isaka Zurmina. Idan ya yi ma fashin bakin abin da aikin hukumar gwanjon kayan gwamnati, Board of Survey, da abin da ake yanzu, zaka fahimci cewa gaba ɗaya hanyar Sokoto da hanyar Zaria ce sun sha bamban, kuma gwamnati ake yi, kuma da same hukuma ce da same dokar da ta kawa. Babban illar da muke fuskanta da ita yanzu, ƙididdigar da mun kai, muna da hukumomi na gwamnati guda 48 waɗanda dokokin da suka kafa hukumomin na a jihar Zamfara Dokoki ne waɗanda kawo kwatankwacin waɗannan hukumomin tun tsohon jihar Sokoto. Shekara 26 da ƙirƙirar jiha an kasa yi musu domestic doka tamu ta jihar Zamfara. Ka ɗauki irin hukumar Legacy, tun dokar da ta kawo the Pass Newspaper Sokoto, ita ka guiding operation na Legacy Newspaper shekara 26 a jihar Zamfara. Akwai ire-iren waɗanda hukumomi suna nan, a tsaya ma a musu doka daidai da peculiarity na jihar Zamfara ba a yi ba. Me 'yan majalisun mu ke yi? Wai ina waɗanda muke kira ƙwararri? Muna da shugaban ma'aikata. Ko yaushe an ka motsa sai ka ji an ce head of service seasoned technocrat ne, seasoned administrator ne. Ina experience din nashi? In aka ce ya tsaji ai tsohon administrator ne, tsohon, where is the experience? Sun kasa kawo experience din ya kawo mana canjin da muke buƙata a jihar Zamfara. So wannan abun dai mun ga da baibayar ta yi yawa. Akwai hukumar da dokar da ta kafa ta, abin da ta ce a MD, jihar Zamfara an maka mata ciyama, an maida ta commission, saboda ɗaya wanda aka son a ba riƙa wurin dole shi aka son a ba, kuma bai da matsayi wanda ka riƙa shi. Ka ɗauki hukumar gidan rediyo, abin da doka ta ce a yi managing director kuma senior director ɗin grade level 16, amma da yake ana so a ba wani wurin sai aka maida ta commission, aka ɗauko wani retired ma'aikacin gidan rediyo aka mai ciyama, aka ɗauki manajojin wa'anda ya kamata a kira manajoji aka mai su daraktoci, kuma ba a canza tsohuwar dokar ba, har yanzu tana nan. In ka ɗauki hukumar Zamfara Mass Transit, MD gare ta, saboda ana son a ba wani wurin an maida ta commission an yi ciyama, amma fa dokar da ta yi Transport Authority har yanzu ita ce kuma MD ta yi recognizing. Ka ɗauki hukumar Zagis, abinda ta ce a yi MD register surveyor not below grade level 16, an ɗauki wani wanda bai da alaƙa da aikin nan an maida ta. In fact, ita ɗaya hukumar da muka ga an mata chairman da membobi na commission, kuma an mata special advisor, sannan tana da DG. To ba mu dai san wani irin tsari ne wannan ake yi ba. So wannan abun mun ga akwai buƙatar mu dawo mu kawo masana wanda suke da ƙwarewa da waɗanda adda experience da waɗanda ma sun ka karanci yadda ya kamata a yi abu, domin mu baje kolin wannan matsala, mu waiwaye ta, mu kuma hito da mahita wadda muna ganin su mahukunta in Allah ya ba su iko sun saurara za su yi ƙoƙari su sauke nauyin da ya kamata na ganin cewa an kawo canji da tsare-tsare domin dawowa da martaba aikin gwamnati. Kamar kullum bakin mu regular akwai Ahmad Abubakar Muradin, tsohon kwamishina a jihar Zamfara, su a umul haba'isin waɗanda ake zargi da tarwatsa tsarin aikin gwamnati a matsayinsu na 'yan siyasa. Akwai retired director Sama'ila Mudi Tsafe, all his life kamar kullum ya yi aikin gwamnati, ya yi raising to the level na director, akalla tun jihar Sokoto an ka tsallako da shi, so yana da comparative analysis da zai iya basuwa. Akwai 'yan siyasa ga sunan, dan jam'iyyar APC Nura Ola da kuma dan PDP Nasiru Babanga. Matsalar dai PDP ta mulki Zamfara, APC ta riƙa, kuma dukkaninsu they have a share of blame da za su ɗauka. Jama'a, muna muku barka da shigowa a wannan shirin. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma kai tsaye za mu fara. Ranka da kai zan fara. Muna so mu ji naka ra'ayi a matsayinka na tsohon darakta, wai me ya jawo taɓarɓarewar lalacewa aikin gwamnati a jihar Zamfara?
A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Babban abun da zan ce ya jawo taɓarɓarewar aikin gwamnati a jihar Zamfara, tun farko asas ɗin ita jihar.
Foundation nata.
Foundation na jihar. Unfortunately, lokacin da tun lokacin 1980s da ana neman jihar Zamfara, ana fafatakan neman jihar Zamfara, sai ya zama an bari 'yan siyasa suka yi overtaking na neman leadership ɗin yanda fafutuka a samo jihar Zamfara. Har lokacin shi Abacha, Allah ji kanshi da rahama, wanda ya taimaka aka samu jihar Zamfara, waɗanda suka shugabanci abun mafi yawancinsu sai suka zama 'yan siyasa. Ina iya tuna, ko ma kai kila za ku iya, zauren ga za su iya tuna frustration na matsalar 'yan siyasa da suka matsa ma gwamnatin JB, ya sa a wannan lokaci Aminu Nahuce yana na har yanzu. Dole Aminu Nahuce ya sa JB suka kira meeting na so-called dattijan jihar Zamfara, ce masu an gode, Allah Ubangiji ya saka masu da alheri. Su tuna yanzu JB shi aka ce mulkin jiha ba su ba. Saboda haka aikinsu ya kare.
Ban san in bada misalai da yawa, but I will force in bada misali guda. Aminu Nahuce na nan da rai har yanzu. Sai da ta kai ga 'yan siyasar da suka sa kuma na kusa da shi, duk da nauyin da yake ji, wallahi that was the first time da dole ta sa aka canza post, aka canza musu wurin aiki, domin an samu 'yan siyasa sun fara shiga cikin governance. Maimakon revenue officer ko cashier, a lokacin tun muna jihar Sokoto ma'aji, aikin ma'aji ne, amma sai ya zama nan 'yan siyasa a headquarters Local Government Service Commission sun fara prognosing na appointing revenue officers da cashiers, wanda pence gwamnatin su Aminu Nahuce sai da suka intervene. To inda babban bala'in yake, wanda ni har abada ban mancewa a matsayina na ma'aikaci. An zaɓi gwamnatin siyasa ta farko, ina sakataren ilimi, ina cikin wannan mota da World Bank sun ka bamu, na kai Kwatarkwashi, har abada ban mancewa. Kwana shiga Kwatarkwashi ta makarantar 'yan mata. Gwamnan da an ka zaɓa ba a rantsar sai ba. Ana interview da shi Zamfara Rediyo, ya ce ba ruwan shi da qualification, loyalty yake son ya kula da shi. Tun nan na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fara samun problem number one tun kamin a shigo.
Tun ba a rantsar da shi ba.
Tun ba a rantsar da shi ba, har abada ban mance wannan interview din, because na ta buge ni sosai. Gwamna ya ce ba ruwan shi da qualification, loyalty ya damu da shi.
Subhanallah.
To a nan duk bala'in da aka kawa ma civil service ya ruguje ga baki ɗaya na Nan aka fara aza shi 99.
Daga 99.
Nan siyasa ta taking over civil service ɗin ga baki ɗayan shi. Tunda loyalty aka damu da shi, ba aiki.
So amma wanga statement nashi, in your own experience, ya manifesting ma ya taho?
Ya yi manifesting.
Okay.
For good or for bad. Domin inda duk an ka ce 'yan siyasa su za su sa, tun wancan lokaci 'yan siyasa suka fara recommending waɗanda za a yi ma permanent secretaries. So by far junior officers an ɗauko su an masu permanent secretaries for loyalty.
Don mun san haɗin level 12 an ba acting perm sec a jihar Zamfara.
Nan aka fara ɗaukar ɗan level 9 aka yi mai DAG.
Hasbunallah.
If you can recall. Naku ne.
Ƙwarai.
Ɗan level 9 ne an kai mai DAG. Tun daga nan, in kana iya tuna wannan lokacin ne ma har ya sunan wannan da aka ce an ɗaure, Desert Herald.
Yes, Tukur ma.
Nan civil service ya fara lalacewa. Ana rubuta, gwamna na sa hannu ga memo on Monday, on Friday, on Sunday ka gan shi ga jarida. An yi expose. So Zamfara, kamar yadda ka ce, duk da yake a wannan lokaci tun da aka yi Kebbi State ana ganin mun ainihin Sakkwatawa gogaggin ma'aikatan gwamnati waɗanda suka ƙware suka iya aikin, amma tun nan aka kare lagon ma'aikatan gwamnati. Saboda haka tunda ya zama ba experience aka damu da shi ba da gogewar iya aikin, siyasa ita ta shiga gaba.
Dole a samu matsala.
To dole ne a samu matsala, aiki ya lalace.
Nura, kana abin za ka ce?
Eh, ina da.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya siyasa ta yi tasiri ga harkar gwamnati, ba jihar Zamfara kawai ba. Duk da muna magana particularly kan jihar Zamfara.
To kana ganin matsalar is beyond Zamfara?
Is beyond Zamfara.
Okay.
Is beyond Zamfara. Ko federal government abubuwan sun fara lalacewa yanzu na harkar aikin gwamnati. To amma cikin iyawar Allah, duk abin da babana ya faɗi abubuwa ne waɗanda duk mun gansu kuma sun faru. Amma cikin iyawar Allah, Zuwa mai daraja gwamnan Bello Matawallen Maradun ya zo da wasu abubuwa na ƙa'idoji da ya kamata a bi na kurakurai da aka samu can baya, mulke-mulken da aka yi daga 99 zuwa Hassan da ya shigo. Ban mancewa lokacin gwamnatin mai girma Abdulaziz Yari Abubakar ya ta ƙoƙari shi ma ya kawo sanity kan kurakuran da aka yi can baya na kan harkar aikin gwamnati. So abubuwan har suka zo suna a haɗi can, a tashi can, a gyara can, can ya buɗe can, a gyara nan. So cikin ikon Allah, mai daraja gwamnan jihar Zamfara yanzu da ya zo, Bello Matawallen Maradun, na san abubuwa da aka zo da su waɗanda za a bi due process, cewa mukami kaza kaza ya kamata a aji shi a gurbin shi, mukami kaza kaza ya kamata a aji shi ga gurbin shi. So ita wannan gwamnati tamu tana iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta gyara kurakuran da aka yi a can baya. So ni kira na ga gwamnati yanzu ta saurari wannan zaure, ta ji inda gyararraki suke da irin shawarwarin da wannan zaure zai kawo. Inda muke tunanin ba a gyara ba, to a tafi a gyara, don labudda aikin gwamnati a jihar Zamfara ya yi taɓarɓarewa da duk baka taɓa tunani ba. Amma dai muna kyauta zato, muna alhini, muna kira da cewa ita wannan gwamnati ta ƙara sa hannu ciki, ta diba, ta ga me ya kamata ta yi domin a gyara kurakuran da aka yi can baya.
To, Kwamanga, akwai sharhi ko mu tsallaka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba. Gaskiya darakta ya yi shahida mai kyau wadda ita a tushen lalacewa aikin gwamnati. Rashin samun ingantattun gwamnatin farar hula ta farko a jihar Zamfara. Ko ga wancan lokacin
Amma ni ma kai na ke ɗin kuna ce mai wannan Yarima is an administrator all his life.
Ai tsaya ka ji.
To.
Is an administrator, amma tsaya ka ji.
Eh, saboda shi aka tunanin ya ba aikin gwamnati kariyar da ya kamace shi.
Waton
Duk da dai darakta ya ƙoƙarin kawo foundation da ya samu mutane shakku ga yin haka.
Yawwa.
Amma dai ana expecting a samu the best from him.
Ni zan koma magana siyasa. Ai siyasa ta kawo shi. Ko a wancan lokacin, idan ka ɗauki ƙwarewa da gogewa tsakanin Yarima da MZ Anka, ka san akwai bambancin ƙwarewa da kuma gogewa aiki tsakaninsu. Amma lokacin saboda kawai siyasa ta zo, ga inda alƙibla ta juya, mutane sun ka juya can. Ana yau muna raba ku da kaya, kuna naɗa musu ganwa. Ashe ganwan ga talakawan jihar Zamfara da su kansu ma'aikatan gwamnatin zai sauka. Abinda kakarsu ce ta yi shi Nura, jam'iyyar APP, ita ta haihi ANPP, ta haihi APC. Su ne ita ɓannar da sun kai ce muka girba. Dakta, kamar yadda ka yi shahida.
Eh, amma kuma kun riƙa ai, to me kun kai daga 2000
cikin shekara 24, ka yau shekara 2, ai ba ai teku ta haɗe, teku ta haɗe kogi ai.
To mu je.
Kamar yadda ka yi shahida tsohuwar jihar Sokoto. Har yanzu in ka tafi Sokoto State, ka tafi ministries ɗinsu, za ka isko akwai sanity.
Gaskiya, to some extent.
Ni na san har yanzu akwai wanda za ka ga permanent secretary ne a Sokoto State, amma bai san sauran junior staffs ɗin shi ba, saboda bai dealing tare da su.
A Sokoto.
Har yanzu in ka tafi Sokoto State, in ka as a visitor, sai ka cika form na cewa kai ne wane, ka zo wurin wane, kuma lokaci za a baka. In ya yarda ya ganka zai ganka, in bai yarda ya ganka ba zai. Amma Zamfara za ka ga wanda ba ma'aikacin gwamnati ba.
Ofis ɗin siyasa ma da 'yan social media ne.
Yawa, za ka ga mutum kawai ya zo ya kwankwasa, har gadara za ka je yana yi. Mu ho muna kawowa ne.
Mu na yi shi.
Mu ku susuwa. Kai ba ma'aikaci ba. Kai ba ɗan kwantiragen aikin gwamnati ba. Kawai kai ɗan banga siyasa ne saboda kana tare da gwamna. A gaban gwamna za ka ji an ce wane permanent secretary wane bai alheri bai son ka. Saboda ɗaya bai ɗiba kuɗi yana bayarwa. Kamar yadda darakta ya faɗi, loyalty ake so ba quality na aiki ba. So kaga dole ne a haifar ma ita kanta gwamnati matsala. Rashin, ai mun san abin da late Kangiwa ya yi, tsohon gwamnan jihar Sokoto.
No.
Yanzu a duk abin da kai Sokoto State, za a ce maka baka kai Kangiwa ba. Me ya bari? Legacy. Ya bar legacies na ayyuka. Experience matters. To mu Zamfara da aka zo sai aka ce ba a son experience.
Amma kaji Nura ya ce suna ƙoƙarin gyara.
Ƙoƙarin me suka yi? Ko hirar da muka yi da kai jiya, na ce har yanzu babu rent tribunal. Kuma sector ce wadda Sunan wata unguwa an ka ce ta kace me.
Shekara guda.
Rent tribunal da kake gani
Yanzu shekara guda ba a Ministry of Justice ta kasa composing membership. Ga shari'u nan sama ga 500.
To, sannan yanzu shin in ana gyara, ana executive council meeting a jihar Zamfara?
Na haya da hilaye.
Ai daga nan aka fara. Saboda shi ab decision body take mai decision body na gwamnati, executive council meeting, har ina ganin duk bana ba a yi shi ba.
To.
So tsakani da Allah, in bera na da sata, daddawa na da wari. In 'yan siyasa na da laifi, to ma'aikatan gwamnati sun yi su laifi.
Sun yi su laihi?
Ma suna da laifi.
To yanzu dai yanzu dai jihama Maradun tambayar ka.
Sun yi laifi.
Kila sai ya haɗe da sharhi yana da game da
To ranka ya daɗe, zan so ka yi mana sharhi akan bambanci da ke akwai tsakanin aikin Civil Service Commission da ofishin Head of Service.
Da kuma sharhi in kana da shi game da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
wanga gwami da Sama'ila ya
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ولا عدوان إلا على الظالمين. Wato ni yadda ni tsammanin kowa ya tsaya ga hurumi ne magana da accurate a yi shooting target. Sai da gado abin ya zama kamar wata ta daga baya. Darakta ya ɗauko laifi ya aza, ya fara azo laifi ga 'yan siyasa. Ya yi tsammanin bajinta ta ya kai, sai ƙariya da suka ciki ne na kirari.
Shi darakta? To.
Number one, zan so ya mai gyara ga tuntuɓen harshe da idan na tabbatar da tuntuɓen harshe ne. Ya wanda kalmar so called elders. Ai shi yanzu ya fara zama elder, ba zai so in wasu suka zo daga baya ba su kira shi.
To maybe interpretation na so called may be in ya kamata ka yi abu ba ka yi ba.
Ba da kai nika magana Ni ba uzuri ne nika Uzuri ne fa nika bashi. Ka gane?
To To yana jin ka.
Tuntuɓen harshe. Ka gane? Ai ba zai so a ci mai haka.
To.
Kuma bayanan da ya yi na cewa JB ya yi zo ya yi barricading elders ɗin da suka samu jiha daga sa baki ga harkar gwamnati. Kamar ya yi exonerating nasu ne da duk matsalar da za a samu da rana. Because an ce an hana ka magana. Ka gane? Ka bari ko an hana ka sa baki. Ka bar sawa. Shin da bakin nan da ka bar sa baki duk in an ka samu matsala daga ka hannu?
Ba ka da.
Ba ka da. So ka ba su laifi. Kan nan maganar kai ka ɗauko ta kowaye cewa wurin an neman jiha ai wanda yan siyasa, ai dama neman jiha gaba ɗaya siyasa ne. Neman creation na jiha siyasa ne.
Yes.
Ba aikin ma'aikacin gwamnati ba. Hayaniya ce ta siyasa. Duk duniya inda za a create jiha ko ƙasa ta balle daga wata ƙasa, siyasa ce, pure politics. Don haka su ka iyawa su na yi kuma sun yi daidai.
To.
Ka gane?
To repercussion ɗin da
Abin da kenan. Aka zo abin in har akwai abin da ya cutar da aikin gwamnati ya ɓata shi, to shigan ma'aikatan gwamnati siyasa.
So kai, this is the way you look at it.
A tsaya in baka da hujja.
To.
Lokacin da A sha ka bari mu faɗa ma inda masu ka shigo.
To wasu su siyasa. A tambaya nake. To.
Radda JB ya gama mulki yana gwamnan soja. Da an ka tashi zaɓe yan Zamfara, wa a gwamnan da ya gaji JB?
Yarima.
Yarima. Lokacin da JB na mulki, me mukamin Yarima?
DG DG Perm Sec.
Permanent secretary. Shin permanent secretary ɗan siyasa na ko ma'aikacin gwamnati?
Ma'aikaci ne.
Shi in akwai wanda ya kamata ya in har ma'aikaci shi ya san darajar aiki. To in akwai wanda ya kamata ya wa civil service saiti ya tsalkake shi daga siyasa, akwai wanda ya kai matsayin permanent secretary?
A'a.
Za ka ja. Mu yan siyasa, kai wata magana, wata hira da mun kai da kai, kai kotun babanmu Yusuf Auta.
Ƙwarai.
To yanzu na ga hikimar babanmu kuma.
To.
Dai na samu har yanzu ina canza wacce matsayin na bambancin da na kawo. Amma yau na ma ƙara gano abin da ya gano.
Shi Yusuf Auta.
Lokacin da ya ce idan ka ɗauki ƙwararre a lahiya ka ba shi kwamishinan lahiya, ana iya samun tusgaro don ganin yaka ya iya.
Ya fi kowa, musamman ma in likita ne.
To sai an ka ɗauko permanent sakatare kuso kum an ka miƙa mai gwamnati. Don haka da ya tashi gani ka duk wani abu da za ka kawo mai civil service ya yi ka sani. Sai la maimakon ya saurari waɗanda Yes, technocrats ɗin.
Technocrats.
Shi ke nan sai ya zaki ya fi kowa iyawa. Sai an ka ƙarshe sakamakon bai kyau ba. Da in har lalata civil service ɗin, to abin da ya lalata shine Mu a siyasa an ɗauko civil servant wanda ba gogagge Watakila da MZ an kan ne, tun da shi ɗan siyasa na, ai ɗan siyasa na tun NPA ka siyasa, da shi ne an ka aza, kila shi ba zai tampering da civil service ba, don training ɗin da aka rage siyasa su, tun da ka ce kan giwa bai ba, to training ɗin da aka rage siyasa, ɗan siyasa ne, inda an bar wannan legacy na siyasa ya ɗore kila ba, ka gane?
The other side of the argument.
To da kila shi zai ɗauke ta in an ka zo da harkar civil service, to zai ce a'a, a bar civil service ta riƙa civil service mun zai yi prevailing, tunda shi ya san darajar abin tun da gida ne. To zai ce a'a, a bar civil servant ta riƙa civil service mun zai yi prevailing, tunda shi ya san darajar abin tun ga mai gida ne. Shi ko wanganga bai san cewa in kana ɗan siyasa ba ana girmama civil service rules. Ya aza in sun da cijera tun yana civil service idan ya ga gwamna babba ne ya zo ya zama gwamna, sai ɗauka cewa tunda in kana gwamna to duk abin da ka ga dama sai ka yi including ɓata rules and regulation. Ka gane? Baka in the end baka ganin lahi 'yan siyasa, don ba real 'yan siyasa na fara kafa gwamnatin siyasa a Zamfara ba. Civil servant su na fara kafa gwamnatin siyasa a Zamfara. Don haka civil servant ne suka bata civil service. Ka ji ko?
That is your own side of the argument.
Of course, that's exactly how it is.
To ai zai baka ansa.
Ka gane? A wace ansa ne ba?
Ah, yes.
Ai dole ya yarda da cewa dai Yarima was a permanent secretary, kuma bai yi aikin komai ba, daga permanent secretary ya tsallako ya Kalma ta kawo ƙetara kawai.
zama gwamna.
Don haka ba a yi mai wankan tsarkin siyasa ba.
Kwarai da gaske.
Ba baptisma. Ya faɗo mana shi. Ba yanzu misali, ba wai yabon kai ba. In ka ɗauki misali, ko in ka ɗauki ma Matawalle. Matawalle is politician ne.
Kwarai ku.
Don ba kariyar civil service ta kai shi level ɗin da yake ba. Tsallakowa yana cikin gaye aikin gwamnati lokacin da yana bi promotion, sai an ka buga ganga siyasa an ka sai ya watsi da ita. Ya faɗo. Ya yi takara. Ya ci, an karo shi. Kaga ya fara service.
Kwarai ku.
Ya sake tahowa ya yi takara ya kwaɗi. Kaga ya ƙara. An ka kawo gwamnati an kai mai kwamishina. Kaga siyasa ce ya kai.
Kwarai ku.
To ko kan ya yi takarar rep sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
Ya ci. To ya ci.
Duk ya ce ya sake takarar gwamnati ya faɗi. Duk siyasa ce. Kaga shi sai da ya yi kwas da wajen shekara 20 na siyasa. Sannan ya zama To amma wanga daga cikin duk ɓannar da an kai da Yarima Maimuna bai yi ma civil service ɓanna don yana ɗan siyasa ba.
Kaga it's a good experience.
A'a, ya yi ɓannan ne saboda bai san siyasa ba, yana civil servant ya faɗo ya iske yan uwa ne kama ramsa su kamar da theory ɗin babanmu Yusuf Alfauta ke tabbatarwa. Thank you.
To mu je ga tambayar da
Tambayar da kabbar.
Bambanci tsakanin Civil Service Commission da
Bambanci tsakanin Civil Service Commission da Ofishin Head of Service.
Ofishin Head of Service. Don ana samun
Kwarai ku, abinda a bambanci shine bambancin da a tsakanin tsakar gida, ko ya gida, ko ya ɗaki da gida gaba ɗaya. Gida shine ya containing ɗaki gaba ɗaya. Amma ɗaki, yanzu ko kana cikin gida, misali a ɗauka kuna cikin gidan family, da wa da ƙani, kowa na da mata da ɗiya kuma suna da ɗakunan su. Wa bai san abin da, ba dole bane wa ya san abin da a cikin ƙuryar ɗakin Ɗan shi ba.
ƙanin shi.
Amma abin da aka yi waje, dole kowa shi sani.
kowa zai iya
To ita shi Office of the Civil Service, Head of Civil Service, generally speaking ya ƙunshi ai Civil Service Commission daga gida take. As is, in fact, let me enlighten people a bit. Da yawa yaran mu haɗa boko musamman manyan 'yan siyasa mu da yawa su ba su san cewa head of service matsayin kwamishina yake. Kun ga kwamishina saboda memba ne a executive council. A gane? Matsayin kwamishina ne mai kula da harkar civil service. Bambanci kawai shine shi ana naɗa shi bisa ga wata ƙa'ida wadda ba sai an bi ta ba ga sauran kwamishinoni. Ka gane Hausa ta?
Very clear.
Member ne na executive council, ga rubuce ki a constitution ɗin Najeriya. Is a member of the executive council. So in duk wanda aka ce ma member ne na executive council, to status ɗin kwamishina gare. Ai tare da shi muka bi ta na executive council. Don haka in ma kuma kana son ka ce mu 'yan siyasa muna jiya a executive council muna ɓata civil service, to suna da babban su, ogan su.
Yana da vote.
Shi a wurin Wallahi.
Kuma yana da vote.
In ma ana voting, aka kai ga wani area da sai an ɗaga hannu a yi voting.
Yes.
Chief of staff bai voting. Don chief of staff ba member bane na executive council. Personal staff ne na gwamnati, yana can sama. Ko ka gani can bisa tudun nan na zaman da ya kai abin gari.
Yana taimaka ma gwamna, Extract.
Extra brain ne na gwamna. Irin dan external hard disk ɗin nan.
Yes.
Ko ba da shi ba kwamfuta na aiki. Ana iya cire shi kuma kwamfuta ci gaba da aikin ta. Extra brain ne na gwamna.
Aide ne nashi yana Yes, yana ɗauka saboda aiki yawa, gwamna yawa, dole a samu wannan.
In ya mance wani abu ya tuna.
Ka gane Hausa ta? SSG, na yi ta binciken doka, musamman constitution, babu inda ni ga an ce SSG member ne na executive council, amma sakatare ne na executive council. Shi yasa ba a ko kai shiga commission ga ba sai ka kai shiga majalisa ba, ba ruwan majalisa da shi.
Ba a kai shi
Staff ne shi ma na gwamnati. Staff na gwamnati. In ni ce gwamnati, ga ƙa'ida abin da ake cewa gwamnati, tarifin gwamnati shine gwamna da kwamishinoni ne. So gwamna shi an cika da gwamnati ne. Shi yasa in gwamna ya rushe kwamishinoni a ce kana da dama ga news ka ce gwamna ya rushe gwamnati ne. Amma ai akwai gwamna. To amma gwamnatin ya rushe ta. As long as bai da gwamna, bai da kwamishinoni, to bai ba da gwamnati, babu gwamnati nan a ka'idanci. Amma akwai gwamna. Kamar yana aiki ne kamar sole administrator. Ka hauce ni ko?
Very clear.
To in har akwai ɓanna da executive council ko 'yan siyasa, tunda kololuwar decision making da na siyasa ga aiki da abin da shi gwamnati, executive council, to suna da wakilci a wurin, kuma ba ƙarami ba.
Shine executive
Kuma yana kallo an yi kuma ba mu je ya kuka ba.
To,
Ka gane ko? To a ba fa ƙare ba. I'm just making an introduction of what I want to explain.
To, go ahead.
Amma idan ka koma ga dokoki, kaga akwai civil service rules and regulation, akwai public service rules. Matsalar mu shine da yawa za a ba mu mukami a ma kwamishina. Za ga mutum an dai mai kwamishina da ta yana ta zaka waya, amma ba ya iya taya ya samu takardu da littattafai ya karanta, ya san meye dangantaka ta da gwamna, meye dangantaka, meye aiki executive council, meye dangantaka ta da ma'aikata ne, menene commissions, commission, meye ma'anarsu.
Me me
Duk commission ɗin da ka gani is being backed by a law. Kalmar ko commission daga commissioner take. Kuma nan ni gaya maka cewa Taron commissioner, taron kwamishinoni shi aka ce mu gwamnati, su ne cabinet, su ne government.
Commissioner gwamna. Don power executive council.
To ikon da suke da shi na gwamnati na su zanna su yi decision na executive council shi ne suka kilewa kil.
Sai su watsa.
Sai su ce sai gwamna ya naɗa commission, ya ɗauki wannan ikon ya miƙa ma commission.
Na executive council.
Eh, to shi yasa in most cases, unless otherwise restricted by the law, inda ta yi establishing kowane irin commission ne, to duk powers ɗin da aka yi a executive council, in sun zana shi ne suke exercise, sai in law ɗin ta yi establishing na su ta yi dogi wallahi. Shi yasa ake ce mata commission. Ka gane ai commission.
To yanzu to wanga judgment naka, in muka aza shi ga irin commission na yanzu, irin wanga commission na gidan rediyo da na mass transit.
Shi yasa Da dai in kai ga wannan, ba kai ga wannan magana ba.
To.
Don haka shi commission din, shi yasa ga duk wani wanda an member na commission ana ce mai commissioner.
Permanent commission.
Kuma ba sunan ɗaya ba ne, albashin commissioner aka bashi irin wanda za a ba commissioner ilimi. Allah, motar da an ka ba commissioner ilimi ita za a bashi. Duk privileges ɗin da aka commissioner na works shi a gare. Bambancin kawai shine wanga yana da ministry, ana katon budget ana bashi, yana da damar yin corruption mai yawa. Ya kasha. Amma magana privileges da sauransu, by law, Commissioner is commissioner, I'm telling you wallahi.
Equal. No, haka ne a dokance.
Kuma haka doka ta ce. So kaga kenan su Civil Service Commission kuma, which is a creation of the constitution, akwai aikin da Sosai.
Constitution. Tunda ko dissolving an kai, zaka ji an ce with the exception of those commissions established by-
Ya akwai aikin da constitution ya aza musu da kuma wanda dokar da za ta, don sai ai da musu ta yi doka wadda za ta establish nasu ta basu ko gwamna ya ce a basu. Shi kuma shi head of service shi ma ya san function ɗin da gwamnati, executive council ko gwamna ya yi meki mashi da ma wanda constitution ya faɗa mashi. A ɗan abin da ni sana karanta, which I don't think wai wani an yi amendment ne, don abu ne wanda irin civil service ba a cika yawan amending nasu ba a cire wani abu. Akwai certain level, in fact recruitment dai da ake yi da senior officers, don na senior officers ma ga civil service rule, agencies da ministry su kan su ko aka ji balaji. Eh?
Ina sa Yes.
Civil service rules na sani haka ne. Agencies da na mini ce Da parastatals da ministries suka ɗauka junior officers down from seven down, below seven.
Da parastatals.
Now daga seven har zuwa 16 ne kuke yi ko menene?
16.
To commission kan yi ɗaukar ma'aikata unless otherwise stated by law. Wannan ko wata law, don akwai statutory bodies. Misali bai baka inda ne ko ina sani. Akwai governing council da abu so su ma governing council suna exercising ai powers ne na executive council.
Kware ku.
Ka gane bambancin su kawai, su Membobinsu ba su yi ƙarfin commission ba ga albashi da privileges, amma su ma a ɗinsu.
Commissioners.
Yanzu Abdu Gusau Polytechnic, lokacin da mun ka taɓa yin yajin aiki muna cikin union, da mun ka zo muna yajin aiki ana magana, muka ce a mu ba gwamnati ba yajin aiki ba, gwamnati ya ɗauke mu aiki ba, babu inda an ka rubuta min gwamnati ya ɗauka aiki. Mu raktan da ya ɗauke mu aiki shi ba yajin aiki.
To.
Ka gane, ka ga rakta ba ya shiga cikin lalura, bai iya ba mu albashi, mun ci shi muka yajin aiki da ta ɓaci har rakta muka jaye. Yes, because as far as the law is concerned, shi ka ɗaukan mu, shi ka promoting namu through his council. Ga senior officers sai an je ga council, junior officers management kai, for example. Ka gane abin da kake so? Sai ya zan ita Civil Service Commission ita kuma ba ta da powers na ta ce sai tawa Abdu Gusau Polytechnic ko bi a sunan makarantar da ni kare college education, ba ta cewa ita za ta yi musu recruitment. Lokacin da muna Academic Staff Union, we fought it. Sun zo za su mana ɗaukar muna aiki, muka ce wallahi ba kusa. Civil service ko lokacin nan da tibai ne, Allah shi gafarta ma Anka, Abubakar Anka. An ka zo aka wani verification suka yi muna da radan radan, mun ka taso mu yan union mun ka ce ba mu yadda ba. Sun ka ce to kuta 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 da tibai ne. Mun ka zanna su faɗi mu faɗi, in muka iya ce ku da gaskiya. An ka mawalwala matsala, an ka wuce wurin saboda da tibai ne. Amma yanzu wai sai ka ji an ce dan bakin ciki, sai ka ji an ce wai civil service ta ɗaukan ma wai Abdu Gusau Polytechnic ko college of education Maru wai ma'aikaci ta tura ita ta san wanda ina ta san wanda Allah Kai da kai ta aikin ka tun kana kila ka kai permanent secretary, ina ka san lecturer?
Ko commissioner ya ya tura masu university.
Ka bar su su gogi junan su, su yi masu interview, su gogi kansu. A 2004 kuke ce masu da an ka taɓa ɗauka an ka rushe.
Yan 20
An ɗauke su ba a yi masu interview ko kuma a yi masu ba irin tamu ba, an ka tura mana su, mun ka aka kai mana su, rakta kira mu ce a za a yi, muka ce to mu yanzu tunda mun riga mun bari an lalace, an yi ƙarhin mu, an turo mana ma'aikata ba da son mu ba, to mu bi doka yanzu a kira mu su mu su interview. Na rantsi da ubangijin da halittan cikin yaran da aka kawo mini mathematics department, ni a quality assurance officer lokacin da ni mai interview, wallahi questions ne na ɗauko wanda ban daɗe da hitowa da su wurin, ina ganin ko remedial class ne ko wani class ni jefa mai kasansa, kuma lecturer bai ya ce kun ga abin da abu sun tai sun ɗauko muna yara ba su san abin da suka yi. Kai wallahi da ta yi zahi har questions na je SS3 na baya an kasa an sa ai kuma lecturer da kuma su sun kuɗi. I wrote my report and give it to the management. Now, in ka fahimci wannan, shi kuma head of service ya san aiki ne. Daga cikin aiki ne shine akwai deployment na senior staff. Su waɗanda sun ɗauka, to in sun ɗauka sai su tura mai nashi. In sun ka ɗauka wanda an na finance, sai su tura mai nashi na finance. In sun ka ɗauka wanda a technical staff na particular ministry, sai su tura musu. In za a abin nan promotion daga ministry za a yi ka cika AFAS a yi appraisal naka a ake bawa da civil service su yi promotion su tura ministry ka. Ka gane? In kai laihi, ministrin ka za ta yi nata aikin na laifartar da kai da su turo civil service commission su bincika in senior officers din da ya kamata su yi, su ma ki mai hukunci kuma su sake turawa. Kaga su kamar services ne suke ba, idan kan ji an ce service, su ma service ne suke ba ministries. Shi ko head of service, duk wani babban da ya kai matsayin director da mataimakin director, su shi yake yana deploying nasu. Ka fahimce ni ko? Kan nan duk wanda ya kai level na permanent secretary, to kula da shi ta tashi daga ina ganin hada daraktoci, ta taso daga daga Civil Service Commission ta koma directly ofishin Head of service.
Civil Service Head of Service.
Duk abin da zai faru gare akwai ma na taɓa karantawa hukuncin da za a yi mai tunda ya kai director zuwa sama, to sai an faɗa wa gwamna. Amma below that, Civil Service Commission kawai za a faɗa ma da concerned ministry su yi hukunci a kai. I think it's clear. So in kaga ana overlapping, abu biyu ne ka kawo, uku ka kawo overlapping.
Very clear.
Na ɗai akwai jahilci. I'm very sorry to say it. Kakka yi tsammanin wai dole don awa mutum wani babban mukami an ce permanent secretary ko shi a kwamishina wani ya zan ya san abin da ya aiki ba. Duk mutum ke ɗaukar lokaci ne bai karatu.
Gaskiya.
Amma kamata ya in gwamnati baka mukami ya ce kai a wuri kaza wuri kaza, ba gwamnati kuma zai koma yana ce ma da in fact babu inda an kace in za ka zama gwamna dole sai ka san komai. You don't even need to know anything. All you need to know shine ka san masu aikin da za su yi ba. Shikenan, in ka sa suka huta. Ka fahimce ni ko?
Mm.
Don haka ka ji abin da bambancin Civil Service Commission da ofishin head of service.
Ofishin head of
To, akwai mai sharhi.
Maybe dan ƙaramin sharhin guda ne.
Bari ta dawo, bari ta dawo.
To.
Dan ƙaramin sharhin guda ne. One, na ji daɗi da kwamishina ya ce wai ko tuntuɓen harshe ne da na yi magana issue ɗin elders.
Ja kai so ko da
Wato, I'm referring, I still maintain so-called elders, I'm referring to waɗanda suka kawo matsalar da ta kawo Aminu Nahuce ya intervene. In ka dibi tsararrakinmu, ko da aka ƙirƙiro Gombe, bayan da aka yi Gombe, su wannan kwamiti wanda suka yi tsaye suka yi fafutuka har Allah ya sa aka ci nasara.
Aka yi jihar Gombe.
Aka yi jihar Gombe. Iske military governor suka yi, suka ce mashi, kaga dalilin da ya sa muka kirkiro jihar Gombe, muka nemi a yi mana jihar Gombe. They have their blueprint. We have no business the governance illa mu baka advice. Wannan tsari shi muke son ka bi muna. In kuma ka ƙi bi muna shi, to za mu iske wanda ya sa aka kawo ka ne ya cire muna kai.
Ba sai a ɗauki jirgin ba.
Ƙwarai.
Shi ya yi wa wauta ya ba je biya adala zai taimaka zai abu zai gyaru. Gungun na yi Zai cutar da shi.
Bismillah. To, yanzu sharhi ne za ka yi ko mu je tambayar mu ta gaba?
To, I think let's go gaba kawai.
A gama.
To.
Amma za mu sharhi kan maganan civil service da
Bari an kawo gari sai ka ji Allah.
Bari,
Idan lokaci zai ba zai Kuma mu zan ki briefing, me zan zama brief.
Gaskiya, to. Mu je.
Ya kamata mu zama time question.
Eh. To, ranka da yanzu gare ka za mu koma.
Okay.
Ya ake ƙarin girma a tsari na aikin gwamnati, kuma ya vacancy ke existing? Abin da ya sa mun ka ji ga tambaya. A recently mun hira da deputy accountant general. Shi yana ganin cewa cikin wata 36 misali, gwamna Matawalle ya ɗauki ma'aikaci 37,000 into, sorry, 3,700 into the mainstream civil service. Kuma he was even challenging labor na cewa ya kamata su hito su yi appreciating gwamna. So amma shi one of the labor din da ya zo in reaction to abin da ya ce, ya ce ya kamata a dawo a yi ma DAG wankin ƙwaƙwalwa. Recruitment ba political scorecard ba ne, because ga tsari na aikin gwamnati ma'aikaci ta hiya yake, wayanda a wani level gurgusawa suke, to vacancy exist yake. Don haka gwamna in ya ɗauki ma'aikata a cikin tsarin aikin gwamnati ba political achievement ba ne, because gurabu ne ke existing kuma dole sai an cike su. So za mu so kai muna bayani procedure ne domin canza tunanin 'yan siyasa da in sun samu. Yanzu muna gani ofofi na permanent and pensionable ga sunan commissioner of finance, commissioner suna ta rabo a Facebook sun ɗauki mutane aiki. Shin wannan is it a scorecard ko a'a, ga ka'idance ake samun vacancy aiki?
To, kamar yadda ka riga ka faɗi, a ƙa'idance tunda ita gwamnati is continuum, ci gaba ce.
Ƙwarai.
Kuma ana aikin nan, wasu na bari, wasu na canza wuraren aiki, wasu kuma rai na yin halin shi. Wanda yake in a ministry dole wannan structure ta directors, sectional heads, deputy directors da sauransu, to kowane aiki akwai wanda ya kamata ya yi shi. To, progression ita matsalar da kullum Zamfara ta cika samu, tsarin vacancy da promotion da ya kamata a dinga yi. To sai ya zama tun a jihar Sokoto mun gado wata matsala ta automatic.
Me automatic?
Wato kamar ban san ma fassara ba, kamar ya zama wajibi.
Promotion kenan.
Eh.
To ba wajibi.
Idan Sama'ila ya cika shekara 3 ko ya cika shekara 4, to kawai ya zama wajibi a yi man promotion. Wanda ke ba haka ya kamata ya zama.
To ya kamata.
Ita APAS ɗin da ake cira cikewa, akwai ƙa'idoji na a binciki shin Sama'ila da yake deputy director me yayi a wurin as deputy director? Was he really productive? Yana aikin da ya kamata ya yi a wancan lokaci? Menene ya yi na ƙwarai wanda suka yi ci? Waɗannan abubuwa su ya kamata su zama yardstick na Sama'ila from deputy director ya zama director. Kuma in akwai vacancy na director. Shi yasa ina iya tuna mai gida Ahmad Zabarma ya nemi a canza wannan tsari a fara yin interview kamar yadda federal government ke. So that a san mutanen da suka cancanta ne za su dunga tahiya. Amma Allah ɗaya sani sai shi, tunda yana da rayu kila ana iya bincika shi dalilin da ya sa aka yi kucin-kucin abun ya kasa yiwuwa.
Na a yi wannan interview, sai aka watsar da shi aka ci. To wannan zama ci gaba na kamar wajibi. Nan ne maganar da kwamishina bai so, sai 'yan siyasa suka shi. Sai ya zama idan kwamishina ɗan siyasa ya hau, wanda yake bai damu da civil service ɗin ba, yana da wani sectional head wanda shi ke so. Vacancy na darakta na waɗa yana waɗuwa.
Sai ya ta yi biɗo shi.
Kawai sai ya je ya yi tsaye. Ita can, kamar yadda dama shi honorable commissioner ya ce, head of service duk da yake shugaban ma'aikata, amma yanzu zaman shi head of service ya zama ya shiga cikin political class. Wani bi da shi za a yi amfani a cutata ma constituency ɗin shi. Ɗan siyasa, a powerful commissioner, ya yi tsaye ya ce wane nike so a yi ma director, ba wane ba, kuma a rince ido an san abun bai kamata ba a yi mashi yadda yake so. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da waɗannan matsaloli. Sai ya zama wannan tsari ana kauce mashi. Of course, kamar yadda ka ce, ma'aikata dole ne a ɗauki ma'aikata. Kuma a doka ga tsari na gaskiya an yi tahi, misali yanzu dan gwamna ya biya albashi, kaga ba wani abun tinƙaho ba ne ba ya biya albashi.
Sai ga an hito ana
Domin mutum ne ya yi aiki ka biya shi, to what is there? Haka ma shi ma aikin. Amma lalacewa yanayin ƙasar, shi kila abin da suke gani, wanda kuma ban ganin laihinsu a wannan, inda an ka hito, gwamnati ta kwashe shekara 8 bata ɗauki ma'aikata ba in ba ɓangaren lahiya ba. Ɗiyanmu duk da sun ka ƙare colleges of education da universities, In dai ba federal suke ba, to ga sunan zaune.
Ga sunan zaune.
To sai kwamishina aka ce ma'aikata ɗaya za a ɗauki mutum 50. Ya nemi a matsayin shi na kwamishina sai an ba shi 15.
An ka bashi.
An ka ba shi 15. Ya je karkararsu ya samo yara 15 ya rarraba mu. Duk yadda kake son ka ce ma talakawan nan wai ba political scorecard ba ne ba. Su ko sauraron ka suna yi, su har abada suna ganin kamar kwamishinan nan wanda ya raya gidansu ya ba su offer.
Ya raya gidansu za a ci.
Yanzu wa duk da kullum, of course nan zan yadda da kwamishina. Da mu ma'aikatan gwamnati muka haɗa kai da siyasa muka kashe aikin namu na gwamnati. Ai in ka lura a federal ba mu taɓa shiga cikin wata lalacewa ba, ko da akwai matsaloli, amma an taɓa shiga ta lalacewa aikin gwamnati irin wannan lokaci inda offer yanzu kamar constituency ɗinku, for the first time an ƙirƙiro university, duk da rajistara ɗan ƙasa an ka kawo, ya haɗa kai da vice chancellor Inyamuri, aka zo offers aka dinga sayar da su ta university, a prestigious wuri kamar wannan. Nan Zamfara aka dinga yawo ana cewa 250,000, 300,000, 400,000, har kotu an je. Akwai kotu nan Zamfara da aka yi kan magana employment a university. That is the highest place inda ba a yi tsammani a kai. To tun da yanzu aiki a jiha da federal ko ina ya samu lalacewa da ya koma for sale. Akwai ministry ɗin da an ka zo man reliably, mai gida na zo ya ce yarinya an kai ta, me ake kiran shi, Telecommunication Commission ɗin da yanzu sun yi kowa albashi a Najeriya, cewa an buƙaci yarinya ta ba da 10 biliyan naira kamin a bata offer wannan wuri.
National Communication Commission. To albashin shekara nawa kenan zai rabu da?
To ai dama ka san ba to yanzu shugaban kasa ba nawa aka sayi da fom?
Miliyan 100.
Albashin duk in shekara 4 yana samun miliyan 100.
66.
To kaga ya nuna ƙarya ce, ba albashin ake zuwa nema ba.
Akwai DTA da mi.
To kaga su ake zuwa nema. To tunda abubuwa tunda abu ya riga ya lalace, duk yanda za ka ce ma talakawa cewa duk wanda ya ba yanzu, duk kwamishina ko darakta ɗin da ya je samo offer, ina zaune gidana, ya kawo ya ce Ga ɗan ɗanka na samu mu aiki. Ni har abada ban mance shi.
To yanzu kamin
Bari ɗan yi tsokaci kaɗan ga abin da ya ɗan sharhi kaɗan.
Za akwai case ɗin ghost workers nan da so sai a ba kowa dama.
Yau a magana recruitment na civil service, soja come soja go. Kamar yadda kowa ya sani yadda tenure take ta ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati yana da ran da ya fara aiki, in ya zauna ya lissafa ran sanan da zai aji aiki. Kuma vacancy na existing, amma inda za ka gane su ma'aikatan gwamnati su ka kashe aikin gwamnati da kansu. Yanzu gwamna zai faɗa maka tun da ya hau 2019 zuwa yanzu
Figure ta albashi sama ma ta kai, ba ta yi ƙasa.
Ko ba a ɗauki ma'aikata ba, ba a mutuwa, kamar yadda darakta ya ce, ba a aji aiki.
Payroll ɗina na pension ƙaruwa ya kai.
Ka gani?
Na albashi sama ya kai.
Ma'aikatan gwamnati ɗin su ka kashe aikin gwamnati da kansu. Da za su dawo akan civil service rules yadda yake a tsare a dokance, a bi shi haka nan, to ina tabbatar maka da abin da ake tunanin a samu za a samu. Zan zo ga magana DAG da ya ce gwamnatin su ta ɗauki mutum 3,700. A nan gaskiya ni ban taɓa ganin shi ba, ina ganin su gudanar sun shi, amma zan mishi adalci. A mutum ne wanda yana samun yabo ga ma'aikatan gwamnati ga irin yadda yake ta yadda ayyukan shi, abin da ya jibanci promotion da wanga recruitment din. A idan gwamnatin mu ta walla tana da mutane ire-iren DAG, to insha Allah za a kawo kurakurai, za a gyara su. Dan tsakani da Allah yana ƙoƙari. Ba wai dan PDP nike, dan APC ne, amma in ka zo ga aikin mutum in yayi ka yaba mishi. Gwargwado gaskiya ina interacting da ma'aikata, ina jin irin yadda suka yaba mishi. To idan ana samun ire-iren waɗanga abubuwan haka, DAG.
DAG.
Eh, idan ana samun ire-iren ma'aikata haka masu kamantawa, za a samu sanity ga aikin gwamnati. Kuma kamar yadda darakta ya faɗi, ɗaukar aikin mutum yanzu ya zama siyasa. Za a ga kwamishina, muna gani nan jihar Zamfara, yadda in an ka yi albashi ma za ka "Your Excellency, albashi ya zo," ma'aikata na godiya. It's like albashi ya zama privilege yanzu. In an ka biya ka albashi, yadda mun ga yadda Zulum ya yi da yana son ya minimum wage, bai tsauna an kai wani hayaniya ba, kawai albashi na shigowa kaga an ƙara maka albashi. Amma munan Zamfara an yi ta kwamiti, an yi ta kwamiti na Yawwa, a yi kwamiti na verification, a yi verification, a ƙare, a kasa gane inda aka yi.
Labour sun ta barazana.
Shi su aka sabotage da abun? Ai ba 'yan siyasa ba ne, ma'aikatan gwamnati.
To bari kamin ka yi tambayar ka, Abdul, don ita general ce za ta zagaya muku.
Ina da ɗan sharhi da zan yi kan maganar gari.
Go ahead.
A kan maganar ɗaukan mutane aiki da aka yi na mutum dubu uku Da ɗari bakwai.
da ɗari bakwai.
A wannan da maganar da ya ta ƙarshe yanzu cewa albashi is a right, ba privilege ba ne. Amma ina son mutane su san cewa abin albashi ya sauka, gwamna an muna godiya. Ina ga dukkan mun karanta jarida sati 2 ko wata guda da ya wuce. Ta fitar da jihohin da ake bi wata 7, wata 6, wata 4, wanda jihar Zamfara ba ta ciki. Wannan wani case ne daban na rashin ƙarin albashi, wanda mun gaji wannan al'amari. In ka tsaya ka kalli yawan ma'aikatan jihar Zamfara, aƙalla jihar Katsina ta fi mu yawan local government.
Kano ma an ka ba da.
Ta fi mu yawan local government, amma ma'aikatan jihar Zamfara sun fi su yawa.
Mun yi Kano na da 43, 43,000, Zamfara na da 62,000.
So kaga wannan abubuwa ne wanda at least mu gwamnatinmu za a ce yes.
In an kai albashi sai
To.
Because akwai jihohi guda takwas ko 10 wanda su sun ma kasa biyan albashin. Kuma wasu ma ba minimum wage ba ne irin namu.
To yanzu kamin shi mu je ga matsalar ga ta ma'aikatan bugi, don nan turka-turka take. A ranka ina so ka bambanta mai aikin kwamishina da permanent secretary. Saboda the same issue ne yanzu, ɗan siyasa da ma'aikaci. Za ka ji yanzu idan, yes, idan ka ɗauki opinion za ka ji an ce duk badakalar da aka yi ministry ma'aikaci ga haska muku ku 'yan siyasa. Wasu sai su ce a'a, ɗan siyasar zai zo in baka haska ba kana kallo za a yi ba da kai ba, don yana ya jingine ka a sponsor ga dealing da commissioner. Sorry, ya yi dealing da director ƙarƙashin ka, ko kana director Saboda kai ka dage za a bi ka'ida, kana ji kana gani ana dealing da deputy director ka, kuma abun na yiwuwa. So don haka wata haskakawa ba ta son Allah da Annabi ba ce, ta dole ce. So mi bambanta aikin permanent secretary da commissioner?
Aikin permanent secretary da na kwamishina, bambancin su kamar bakon magori da bokan gida.
To me haka ne?
Magori kaga in ya taho ga gari zai fara bida ina babban bokan gari. In ya sabka, shi babban bokan gari zai dama zai saukar da shi, yana lale lale marhaban da shi, kuma shi zai ma zama mai gaye, kuma zai nuna wa mutane wanga bakon bokan da an kai to babba fa ne, abin da ban iya yana yi don mi, saboda shi ɗaukaka ya ci nasara gare shi, ci nasara ce gare shi. Ai babban magorin nan da ya taho gidan wani ai yana ci, kaga sai a ta tururuwa gida dai ko bayan bayan nan a ɗauka dai kila ya ba shi wani lakabi. Wato abin da ke faruwa, shi permanent secretary ai kamar yadda kaji an ce mai permanent ba wai don bai mutuwa ba, kowa ya sanya ai duk kowa temporary, amma abin da yasa ake ce mai permanent secretary saboda canjin gwamnati bai canza shi ordinary under normal circumstances. Canjin gwamnati bai canza shi, kuma canjin kwamishina ba shi zai zama dalilin canji ne a wannan ma'aikata ba. A gane abin da muke? Permanent secretary ana samu ne ta hanyar bauta ga aiki da aiki tukuru da wahala da jajircewa, a yi ma promotion haka kai. Kwamishina kuma ana samu ne da ƙwarewa ga siyasa da turnuku da hayaniya. Dai in ka kowa ya aiki, in ka kowa ƙwarewa, to ba a ɗaukaka a yi ma kwamishina haka kawai gaban da Allah, sai ka tai kayan siyasa an kafa gwamnati. Sai ka ɗauki ƙaddara duk wanda a cikin ta siyasa, yan kun faɗi ku ka kwashi bakin cikin ka, in kun ka ci nasara kuma ku kwashi daɗin ku. To dole shi kuma ba mana sakatare hankali zai kwanci duk gwamnatin da ta taho.
Mu baya a ɗaya zai.
Baya ai dama shi baya an ta ce ne za a turo mai kwamishina ne, shi matsayin ɗan gida, shi ya san aiki, shi ya san turba, shi ya san mufuti ne ga harkar aikin, ya san mi a halal mi a haram. Shi ko aikin kwamishina da gwamnati ta tura shi aiki ne shine gwamnati ta taho tana da manufofi ta siyasa. Kowace gwamnati tana zuwa da manufofi. Misali, tana son ta yi kaza don ta daɗaɗa ma waɗanda na zaɓe ta. Ta tura ka ma'aikatar ilimi, to aikin da ta taho da shi da tunanin da gare ta cewa da shi aka amfani, wannan tunanin na gwamnatin mu da shi aka amfani a inganta ilimi. Muna da tunanin yadda za a yi a inganta lahiya, to sai ka taho da shi permanent secretary, shi zai gwada daga cikin tunanin ga akwai abin da ka yiwa, akwai kuma wanda lalle bai yiwa sai ai kaza. Wannan da ka yiwa kuma ga inda aka yi ne department kaza, can aka faruwa ka ji aikin permanent secretary. Shi kuma Wane da gaske shi adda technical know-how.
direction.
Shi kuma kwamishina ya zama good listener, ya saurara da kyau. In an kawo mai option sai ya diba wanda suka iya yi ko wanda yaka ganin ya yi daidai da manufarsu ko da fahimtar su, sai ce to a bi wanga option din. Shi kuma permanent secretary sake ɗaukar wanga option din da kwamishina ɗaukar su, su yi blending ne.
Technically.
Sai su tabbatar da shi, sai ya zama aiki. Ka gane? Kanan permanent secretary shi a roba. Ka ja? Sorry, kwamishina shi an roba, permanent secretary shi a waya wuta. Ka san roba waya wuta in ka riƙa ta bare hand za ta yi ma shooting. Amma ita roba in ta riƙa waya wuta ba ta yi mata shooting, sai ka riƙa roba ga siyasa. Idan duk wata hayaniya ta siyasa kamata ya a ce ya ɗebo ta ta tsaya nan ofishin kwamishina. Shi kuma kwamishina siyasar da ka yiwa a mai ta aiki. Ka gane? Sai tura ma permanent secretary ita ta zama aiki. Siyasar da ba ta da alaka da aiki ne kuma ya san inda ya kwashe ta ya canza ita cikin kayan su.
Yana da advisor on political matters.
Ko ba ma wanda idan san inda ya ta ai dan siyasa na.
To.
Ba shi kawo siyasar da ba ta da relevance da schedule din wannan ma'aikatar ya kakaba ma'aikata ba daidai ba.
To.
Abu na uku ko na zan cewa shine shi kwamishina ba dole ba ne sai ya san komi a ma'aikata.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne. Amma permanent secretary dole ne sai ya san inda aka komi ga ma'aikata. Ko da bai san komi sai ya san wanda inda aka yi. Misali, in aka ɗauko Malam Nura, ai da ganin ba kai kartawa ko? In aka yi mai kwamishina na education, ba ka ce ma gwamna don me?
Yana da yiwuwa akwai abin da gwamna ya gani gare ya ce ya tai tsari mai education. To shi ko in ya tayi kada ta zo, wai shi don ɗaya bai san wai shi ga kwamishinan ilimi ya ɗora yaro yana leƙon azuzuwan mutane ya ce bai daidai ka sani ya kai ka sani. In zai tafiya wurin diba aiki, to sai shi gaya ma permanent secretary muna son zuwa makarantu kaza mu diba su.
Sai a baka technical
Shi kuma ai da ka ce ma permanent secretary haka, shi har ya gane abin da aka abin da aka nuni shine je ya je ya inspectors.
Team of
Quality assurance.
Quality assurance, wanda ake cewa quality assurance, a haɗa team wanda su za su tsaya ana ta hewa, shi kwamishina yana zuka ciki, su ko su ka faɗin ai mai girma kwamishina wanga mallami bai daidai ba, ga kama kaza ya kamata yi. Shi kuma yana ɗauka yana iya cewa to ai kaza, ko a'a dai ai da a dai gyara. Kaga kenan su suka cewa ai shi ko shi ka zartawa. Ka fahimce ni ko?
Yes.
So abin mai sauƙi ne in za mu tsayawa mu kwantai. Kamin in ruhi da wanga ciki ci a bambancin maganar da an kai ta maganar siyasantar da aikin gwamnati, har kuna tambayar shi wai achievement ne ɗaukar ma'aikaci.
Yes.
I a
A guda ne zaka ɗauka.
A duk biyu da a'a, in an ka bi technical issue, saboda ai ita gwamnati karat uku kai da karat guda uku.
Karat.
Karat.
Ya karat.
Ai su ne da faɗa ba.
To.
Akwai democrats, akwai bureaucrats, akwai technocrats. A gani mu democrats mu ne 'yan siyasa.
Me ya bambanta bureaucrat da A na okay, ku 'yan siyasa.
Mu 'yan siyasa a democrats. Yes, waɗanda aka ce ma bureaucrats su ko su ne ma'aikatan gwamnati waɗanda suke rising through the rank. A gani?
Yes.
Su ko technocrats su ne mutanen da sun bauci inda suke, abin da suka yi har sun kware daɗa, koda cikin aikin gwamnatin suke, ko sun yi ritaya,
Special.
Wannan area
ko gehe suke can consultants ne. To usually yan ana abin na kusa, za ga su waɗannan bureaucrats to ba sa shishigi ga harkar siyasa, za su tsaya musu. Technocrats kuma kala biyu ne: waɗanda suka zama technocrats ta hanyar aiki kuma suna ciki ne ba su bace ba, za ka suna kishin aikin su da kuma inganci dai ingancin aikin su. Ka gane, su ma ba sa katsalandan da harkar siyasa, amma kuma suna hulɗa da 'yan siyasa saboda 'yan siyasa da na su suna neman su shawara. Su ko technocrats waɗanda a outside the system, to irin su ne aka ɗaukowa, wane na ga ka kana da ƙoƙari ga harkar ilimi, ka ɗauka min kwamishina, tunda ko ban za siyasa ba kai. Wani ma ko bai siyasa ba sai a ɗauko shi don ɗaya ana son a gyara wurin saboda an gaida da kwarewa. Ko a'a, kana da sha'awa, na kana da sha'awa ga harkar noma, taho ka riƙe min ma'aikatar noma a matsayin advisor ko SA. Asalin kalmar special assistant, asalinta, ba na ce maka waɗanda aka yi ba yanzu, asalinta ana ba da ita ne ga technocrats.
Special assistant.
Wallahi asalin technocrats. Ka ɗauki special assistant on media, special assistant kana Ministry of Agriculture, kana son bayan kwamishina, kana son kuma wani ƙaramin mai riƙe ma yan an kawo harka agric, ce don Allah karanta min, yan agric sun turo min da wanga file. Kaga gwamna bai da lokacin karanta shi, ko kwamishina ma akwai abin da bai da lokaci. SA agric ko kuma agric mechanization, ko S ko cikin agric ɗin ma SA irrigation, karance min file daga magana irrigation ce, yi min briefing na shi. Shi zai ta ya karanta littafi takarda 1000, ya maci ma shi cikin takarda 10 shi ya SA waɗannan gwalayi.
Ba su aka yi ba.
A to ai da ta ina zuwa wato Kai abin da kuke so, wato ka sani ku kuna son ku ɗauko laifi ku azama wanda bai da shi.
Ba su sun nuna kai ba.
Dole a mutu adalci. Wa'inda sun ka ɓata system ɗin ba mutum wanda ɓata shi ba, ba shehi ba, ba Mamuda ba. Misali, in ma za ka ɗauko a fara yin SA a Zamfara, yari mai fara SA mutum biyu sani an fara wa SA kuma technocrats ne. Ga cikinsu akwai mai gidana Architect Abubakar Audu Gusau, yana permanent secretary. Yari mai SA, ya ce senior special assistant. Kana akwai babana Mahmudu, injiniya Mahmudu Ali Maradu. Kaga waɗannan dukkan kusan first second generation ne na yan boko na jihar Sokoto, kuma waɗanda sun kai karatu, waɗanda da ka waɗe su kowa ya san ƙwararri na su, an ka farawa SA da SSA a jihar Zamfara. Shi bai ɗauko hanyar ƙwarai ba tun farko.
Ya ɗauko.
To bai gama mulki ne ba sai da ya wulaƙantar da ofis ɗin ya lalace. Sai shi ɗauko wani ko primary school bai ce ya bai SA. Shi na daga cikin dalilin da ya sa su dukkan su sun kaba wannan wurin masu, saboda Fahimci an a to harka ta lalace da kana ɗauko architect Abubakar Audu Gusau, mutumin da ya goge har ya kai permanent secretary, kana ɗauko Injiniya Mahmud Ali kai mai SA, ka nan ka tai wani na kuwa bakin titi ka ɗauko shi ka mai SA, ai ba zai yi ba.
An
To tun da wannan lokacin ba a sake tsayawa a kula da wani consideration in za a yi SA, amma ordinarily technocrats su aka ba wannan. Ko director general da ake ta magana da ana bashi shi ne
Tarayya da civil
Kariya.
Ga ba ka ba abin da ake yi ne. Kasa ita gwamnati tana da ka'ida, tana da control, tana da yawan permanent secretaries da bai kamata ta wuce su ba. Kan nan sai a ce to muna da limited number of permanent secretaries, they cannot go round to our ministries and extra ministerial departments.
Amma muna da da ba mu iya kai.
Don haka Tun da muna director su ne extra ministerial departments, to tun da muna da special advisor madadin dan ƙaramin commissioner kenan, shi wannan dan siyasa ne. To sai a samu wani technocrat, wani wanda ko ya yi ritaya ko yana ma nan cikin aikin ya bunƙasa, ya isa a yi mai perm sec ba vacancy na, ko a'a ya ga yanzu kamar wannan ya isa ya zama perm sec bai samu ba har lokacin da yi, sai a ce cikin nan nashi da dale yake da karatun perm sec, ku ɗauko shi ku mai DG.
DG. Shi suke kira perm sec waiting.
Da an ɗauko shi an kai mai DG an kasa shi wurin, za ka ga zai yi discharging function irin na permanent secretary daidai da daidai. Asalin magana na haka da take. Daga baya ne
Shi yasa wasu wurare suke kiransu perm sec in waiting. In an samu
Yawa daga in an sa ma'aikaci kenan. In kuma an sa wanda dai ba ma'aikaci ba, ai kalmar asali, ai lokacin shi Yarima ya yi permanent secretary, ai ba permanent secretary aka ce musu, director general aka ce musu. To ai bambancin shi ne, shi permanent secretary is less political than director general. Director general is more political but technically sound enough to occupy the position of permanent secretary. Ka ji bambanci ko?
Ƙwarai ku.
To siyasar da ta taho ga civil servants sun ka shiga siyasa sun ka bata mana siyasa.
Da 'yan siyasa na shigo.
Da civil servants sun ka faɗa siyasa sun ka bata mana abu, sai sun ka ɗora mai da irin waɗannan mukaman ta Kano sun ka bashi ga sunan zuci. Don haka wannan gwamnati ko ta gadi yau duk abin da kaga an yi nan, to an shekara kusan 20 ana yi. Kan nan shi yanzu tun shi ɗan siyasa, bari in faɗa ma achievement a siyasa, mu gare mu 'yan siyasa ba tauƙi aka ce mai tauƙi Ba tauƙifi ba ne.
Taƙiya. Ba
Irin abin da aka cewa yana da ma'ana guda ta nas. A'a, mu achievement gare mu is relative. Kai mu abin da achievement gare mu, mu 'yan siyasa, mi za mu yi wanda muka son mu burge, mu burge shi. Waɗanda ka jefa mana ƙuri'a su ji daɗi. Shi sa wani bi sai ka ji mun tashi zanne zanne mun kunduma ɓaci mai a shari'a don mu burge waɗanda ka so a yi a shari'a. Ko mu hau membari mu jawo aya, ko ba mu iya ba mu duddula ta don mu burge mallamai su san su ma mun iya addini. Ka gane? Don haka ba dole ba ne abin da za mu yi ya zama wai ga ka'ida asali dai. Kai kana ganin daidai ko a'a, mu babu ruwanmu. Mu abin da a daidai, abin da achievement shine abin da mai jefa ƙuri'a ya ga ya mai. To tunda mutanen mu abin da kai musu shine a ɗauko ɗan gida wani wane, a ɗauko wani a mai SA, a mai SA, a ɗauko wani a ɗaukai aiki, sai mu ɗauko shi mai saboda mu gyara. Ka gane? Kuma in ba mai haka nan ba a ɓace mu don wasu sun yi iri ne. Ka gane? Ba su wanda ya kamata su aza foundation din sun aza shi ba daidai ba, to muka kaza mu. Ka fahimce ni? Yanzu nan ne kuka tawa kuna tattalin ganin laihe na haɗa ma yaron ga ƙanina ne kuma yaro na ne. I am ready in kai abuna kuma.
Shi DAG.
In lalle in.
To.
Wallahi ina gaya ma, kuma ina gaya ma magana from the bottom of my heart. Da a ce lokacin da GAG ya zo ya yi hirar nan, ni a kwamishina ne. To duk abin da hira ta jawo ni zan ɗauka. Duk abin ta jawo ni zan ɗauka. Saboda kasawa ta sa har DAG zai zo ya magana da 'yan jarida. Duk gwamnati in ta yi abu wanda taka gana achievement ne, tana son a yayata shi. To lasifika gwamnati, shin microphone na magana? Ma'aikacin gwamnati mu a tsari na siyasa microphone na. In an kai in yayi magana in babu lasifika connected to him ba a ji. Ba daidai ba ne a ji shi cikin ɗaki aka magana da shi. Lasifika babba mu 'yan siyasa. Kwamishina.
Ko aka ji.
Kwamishina shi adda alhakin ya taho ya waɗi achievement ɗin gwamnati ne. In ma ba shi zai zo ba, to shi zai naɗo wani ko da ko ma'aikacin ne ya zo ya yi on his behalf, saboda yana da tabbacin cewa he's competent enough ya yi wannan magana. Kila wani abu ya sa ko shi commissioner, don as far as I'm concerned, duk abin da yaron nan ya faɗi, ya faɗi shi ne da sarautar. Don.
Don babu yadda za a yi, don DAG ya mukamin deputy director misali, babu yadda za a yi mai mukamin DAG ya ƙetare AG, ya ƙetare perm sec, ya ƙetare kwamishina, ya to ya hira da jarida ka ce ba da sanin su ba ne, bai yiwa. In kuma ma haka ne ya faru.
Da sanin su.
Kaka ja, in ma haka nan kuma ya faru, to su ya ga ko sakaci an ka gani gare su, ba su yi aikin da ya kamata ba. Look, ka san kai you are an kai communication professional ne. If you refuse to communicate, you have given room for miscommunication.
Ƙwarai.
Ka gane?
Mm.
Yes, when you refuse to communicate, you have given a room for miscommunication.
Ƙwarai.
If you refuse to state the facts, you have given the room for mischief makers to distort the fact. So dole ne ita gwamnati ba a gwamnati kuma.
Ba a kurman gwamnati.
Ba a gwamnati. Shi yasa take da Ministry of Information. Ka gane Hausa? Don haka in kila tun da shi kaga yaro ne, yana da ƙananan shekaru.
Kuma
Gashi mun karanta da shi kuma ya gane karatu. Ni as far as I'm concerned, wallahi ya gane karatu. Wannan karatun national accounting da muka koya bai shi. Ka gane? Amma yana da buƙatar experience, saboda abin da muka karantawa da aji, da ni da kai da wanda ya karantawa ya san a real sense an ka ji ga practice ba haka na aka yi ba. Sai ka bi ɗigo ga gu sun aza ka ga hanya. Ko ba haka magana take ba? Sai ayi apprenticeship.
Kamar yadda Isa ga Zulmi ya ce ka yi BSc accounting, da ka zo fa sai mu tura ka
Kwarai ko haka ai.
Ƙwarai, ya koya.
To baka san wani irony ba, ka san dai duk iyaka discipline soja ko soja. To gidan soja wa'inda suke drilling, wa'inda ake training as officers, misali NDA, ai ba senior officers ba ne. Kotu za a sawa ya dora koya ma wanda zai zama uban gida ne, mai gida ne, ya koya mai march past, ya gogai, ya koya mai komi, kuma don dole karɓa.
Kuma daga baya dawo ya shiga
So experience matters. Kuma don Allah duk wanda ya zo da magana yaron nan, kuma yaron nan uzuri, kuma ku magana laifi. In da ku yi magana, ku ji ku yi magana da commissioner ne. If his commissioner is not competent enough to carry shi, wallahi if I were his commissioner, in bai iya kare shi, I will resign. I will resign honorably. Ka gane ko? Yes.
To, tambayar ka ta ƙarshe gare shi sai.
Kuma ba kana a'a, ai achievement kace shin yanzu tare kai nan ga an yan National Assembly ka taya su samu mutane aiki, su dabban abin ga suna list suna cewa sun samu mutum 10 aiki mu zaɓa su.
Ƙwarai da gaske.
To ba achievement ne suka mi kai su gwadi. To kana son su sai su faɗi kuma su tsoro takara ga gwamnati su ce bai ba kowa aiki, su ka samu mutane aiki. Ai dole shi ma ya faɗi cewa ɗaukar mutane aiki don ya yi balancing.
Ƙwarai gaske.
To mu je.
Ah?
To ranka ya daɗe, me yasa ake samun ghost workers kuma ake kasa bambance tsakanin payroll da nominal roll?
To ni sai in ga cikin one sentence.
One sentence.
Eh.
Da ghost workers ɗin da bambancin.
Alhaji, rashin sanctions.
A to yanzu misali, tsayar kaɗe. Yanzu kamar ni ne in ka tambayi, na san lambar ma'aikata na. Kuma in wata ƙare na san nawa zan biya su misali. To amma me yasa shi ga gwamnati zaka ga da number ma'aikata da number albashi bai reconcile?
Eh, wato shi ne sa na ce rashin sanction. Su na yadda cewa ma'aikata muna da laifi. Amma siyasa ita ta halartar da laifin.
Ga ghost worker ranka Ni kawai siyasa ga
Eh, misali,
Shin ba jiji muke ba?
ghost worker.
Abin da muke son faɗa maka. Yanzu misali, kamar yadda duk gwamnatota ke ta complain. Ka san ana ritaya. Kuma amma kullum salary ɗin ma'aikata bai canzawa. Sai ma ƙaruwa yake. Kuma kai ka san baka yi recruitment. Na matsalar da ke damu na ce rashin sanction, babu hukunci.
Shi ranka yaɗe, tambayar da zama, who owns the nominal roll? Ba head of service ba. Tambaya ce. Who owns the nominal roll?
Head of service.
Ya za wa ake kawo ma payroll in wata ya ƙare? Permanent secretary.
Eh.
By implication head of service.
Yes.
To ta ya za a fara yadda a halba albashi babu comparison?
Abin da ke faruwa. Ai ta wani da ya ce ya kamata mu fara tunanin life auditing. Rayuwar kama ai auditing ɗinta. Ma'aikaci ne. Ka ɗauki Sama'ila Mudi. Ka kai shi finance as director. Kai ma ka kai shi ne don ya samu kuɗi, ba wai don ya ma aikin finance ba. An cire wancan. Abin da yake tunani, ya za a yi gida irin na wancan ko ya na wancan. Ya zai hau mota irin ta wancan ko ta wancan. Ya za a yi haɗa waɗannan kuɗi. Gwamna ya sani. Kowa ya sani inda civil service sai dai a minahici.
Eh, ni baka ma an sami tambaya ta ba.
Ai ina son in baka ansar ta.
Wai abin da ni so kai muna ranka yaɗe, abun ga wato common sense.
Eh.
Kana da shugaban ma'aikata, shi ya san lamba na ma'aikata ne. A cikin September ga san ma'aikaci nawa zai ritaya inda aka aiki. Ya kamata ya san Ministry of Education ma'aikaci na biyu zai tafi, Ministry of Works ɗaya zai tafi, Agric ɗaya zai tafi, tunda dai akwai date of entry da date of exit, kuma nominal roll na ƙunshe ga kowane. So kuma duk bayan ga wannan, na tabbata in ma'aikatar kuɗi suka buga mi suka ce ma abun ganda suka yi print out, ana turawa ga respective ma'aikatu, head of service a yi disintegrating back to ministries, kowa ya tabbatar wa'in ga abu. So amma me yasa nominal roll remain the way it is? Exit, exit, incoming, incoming, amma when it comes to salary na issue yake.
Shi yasa na ce maka gaskiya ce abba a su. Ai wuri guda ma ne. Yanzu misali ma'aikatanmu, pension. Duk lokacin da pension board ta rubuta ma gwamnati cewa tana neman ƙarin 10,000 ko 100,000 saboda yanzu an samu waɗanda suka shiga cikin pensioners.
Ya kamata a su
Kaga ya kamata a samu corresponding decline in other ministries.
in the other aspect na payroll.
To amma tun da ni kwamishina yana ganin ya kai Sama'ila nashi ne, kuma so-called ya kai ni don in samu alheri. Ɓarawo ne aka kora, aka ƙara kawo wani sabon ɓarawo. Shi yanzu neman yake ya za a yi shi ma ya kai ga wancan, ya kai gidan wancan, ya sai mota irin wancan, ya tara kuɗi irin wancan. Saboda haka tunda wane ya yi ba a ɗaurai ba, canza mai wuri kawai aka yi. Ni kuma na zo, ni ma haka za a yi. Duk inda matsalolin ga suke, gwamnatota sun sani, ba su san maganin abu ne.
To.
In ana sanction, da zarar an kai da ganin wani, ka san ƙarya yake, rayuwar da yake ba albashin
To amma ranka yadda kame a kai ga sanction ba a yin abin da ya kamata.
To ai abin
Because in ka ga sanction ma, to an yarda da abun ya lalace. To me yasa ba a da tunda a duniyar da shekara 40 bayan ranka yadda sanda kun kawo da aiki, ba wai an ce ba ghost worker ba, amma ana yin shi at magnitude din da aka yi yanzu. To that is the issue.
To ai
It means akwai wanda bai abin da ya kamata. Ranka yadda kai za ka ruhe muna.
Ai abin da Abin da na ɗauka cewa abin da ya kamata.
Don ina so in kawo ma misalin hospital management board, nan muke da comparative.
Ba ma sai ka je
A shi akwai abin da sa
Ai duk wanda aka kai wurin da kake magana, ai su sun san wasu aka kai wurin, kuma ba a kai dan ai aikin ba, an kai dan a samu abin da ake so a samu. Ai inda an kai dan ai aikin, ai duk yadda ƙasa ta lalace, wallahi har yanzu an san waɗanda ke da gaskiya, an san waɗanda su ba abin nan da su. To amma tun da system ɗin haka yake tafiya, kowa so yake ɗaukaka nashi, nashi ya zo ya zama abin da yake zama. To saboda haka sai a kulle ido nan wurin, a yi ta damuran banza da wuri.
To, ranka yadda za ka ruhe muna. Nasiru, issue na ghost gwamnatin da kai ƙarshen matsalar ghost worker.
Wato generally speaking, sorry, laihin daga ma'aikatan gwamnati.
Ba 'yan siyasa ba.
Ba 'yan siyasa ba. Kuma ma'aikatan gwamnatin waɗanda adda kaso cikin waga badakalar, kashi 70 'yan finance, don su ka salari, amma haɗi da 'yan admin, don su kuma su na san masu tafiya da masu shigowa.
To amma kai baka mamaki a ce ko rashin wai da payroll da wani yawan suna ta hannu riga?
Eh, ai abin da annan corruption a wurin sata ce aka yi. Saboda in kana son, akwai wanda ni ji ayi magana da shi, ana magana akan mata ta ta haihu, sai isko wani director finance mai gida ne ya ce mishi mata shi ta haihu, ya ce mai zai gani ga salari wannan wata albashin permanent secretary an ka samu ga albashi. Kaga yame yame ne an kai kuɗaɗen wasu an ka tura mai.
To ina an ka samu su? That is the question.
To that is the question. Saboda haka in kamar yadda aka ce civil service soja go soja come, to soja ya tafi har yanzu bai dawo ba, a ritaya.
Ba a mutuwa.
Ba a mutuwa. Kaga kenan kullun in an ka ɗauki sabon soja, har yanzu wani ba a samu exit ba. Dan bai yiwuwa a ce ana ɗauka aiki ana ritaya a ce figure ba ta ragewa ba ta hawa. Idan an ka ɗauki ma'aikata, figure ta hau. Idan an ka yi ritaya, figure ta sauka. To amma figure kullun interchanging take.
Ta masu hita na karuwa.
Ta masu hita na
Wagga ko tana nan ko ma tana haihuwa.
Ba ta, to yanzu abin da zai baka mamaki, IDAG ya zo ya faɗi su ɗauki mutum 3,700. Daga 2021, daga 2019 wagga gwamnatin zuwa yanzu, mutum dubu nawa kuma ne ya ritaya?
So an shi albashi a ya faɗi so an shi albashi a 1.4 billion.
Amma yanzu albashin su ya halba biliyan 2.
To mutum dubu nawa ya yi ritaya?
Kuma ya ce number of political appointees duk da aka ta ihu ba su kai 3,000 ba.
To kaga kenan har yanzu dai badakalar na nan cikin ma'aikatan gwamnati. Wato magana ta tsakani da Allah, abinda darakta ya faɗi, rashin hukuntawa. Wallahi mun sani da yawa ma'aikata waɗanda muka gani harƙallar da suka yi ta rayuwa, kai ka san mutum ko daga ran da zai fara aiki zuwa ran da zai ƙare, an ka ce an haɗa mai abin da ya yi spending cikin shekara guda, ka san ƙarya ne. Kuma kamar yadda Alhaji Sama'ila ya faɗi, gwamnati, wasu manya daga cikin 'yan siyasa su da interest da su. Abin kashe mu raba ce aka yi. Ai an kai albashi za ka ga akwai wanda in permanent secretary ne, in commissioner ne, cikin wanga harƙallar da aka yi akwai percentage da aka bashi. Yadda kasa ana kasa CA yanzu ministry haka aka kasa, don kowa ya sa abin da CA yanzu. Da ainihin CA an yi shi ne saboda maintenance na ministries da kuma duk ko ina ake Ma'aikata.
Kuɗaɗen ronin ma'aikata.
Amma yanzu tonton ne aka yi. An kawo CA, permanent secretary na da dubu kaza, director wani na da kaza, har zuwa messenger. Su takardun da komi ba a sayan su. Yadda kaga ana ma CA wace wace haka ake ga albashi. In wani ya exiting yana nan. In an ɗauki wani ya shigo. Figure da ka hida ba ta ƙaru ba, ko figure da ka hida ba ta raguwa, figure da ka shigowa ita ka ƙaruwa. Abin na nan ga exit wurin hita aiki. Dan dole ana mutuwa, ana ritaya.
Ana transfer ma of service.
Ana transfer. Yanzu akwai wanda za ka ga ya yi transfer of service, kila likita ne yana FMC. A ƙarshe dai abin da zan ce shine su ma'aikata tsakani da Allah su sun ka taru sun ka kashe civil service da kansu. In illa ce su sun ka haifar ma kansu ita, kuma shi yasa suke cikinta. Amma su ji tsoron Allah su gyara domin an baya masu zuwa. Wannan shi abin da zan ce.
To Nura, issue na ma'aikatan bugi, kana da abun cewa?
Kiran da zan yi a nan ga gwamnatinmu da take kan mulki yanzu. Mai girma gwamna ya saurari abin da wannan gida ya faɗi da shi da mukarraban shi, su ji irin abubuwa da aka zaƙulo na ilimi da na hankali da kuma shawarwari da aka ba da. More especially matsalar nan ta ghost workers. Mutanen nan 'yan ƙalilan ne a cikin ma'aikatan gwamnati.
Amma suna holding gwamnatin to ransom.
Ka faɗi muna da mutum dubu sittin da wani abu ma'aikata.
Da huɗu.
In Allah ya yarda masu wannan harƙalla ta albashi, ƙila masu suka hana gwamnati ta ƙara albashi. Ba su wuce mutum 20 ba zuwa 30. Kuma kamar yadda babana ya faɗi an san su. Ya kamata mai girma gwamna.
Ina ganin last kamin zuwan Bashir Maru an samu darakta guda a hospital board mai cin albashin likita 14.
To alhamdulillah.
Darakta finance. Kuma yana nan yanzu da only sanction da an ka mai ma'aikata an ka canza mai.
To ya kamata For the sanity na al'ummar da ake shugabanta, da tsoron Allah, da abun da ya kamata ya je ya dawo. Ni matsayina yana cikin wannan gwamnati kuma ina mata fata alheri, ya kamata ta saurari abun da wannan gida ya ci. Mutanen nan kamar yadda na faɗi baya ba su wuce su 30 ba zuwa 40.
Ba su ko
Masu yin wannan badakala. Ina za a ce darakta guda for that matter yana cin albashin likita goma sha wani abu?
14.
To yaushe za a ɗauki ɗiyanmu da ƙannenmu da yannanmu da suka gama medicine ko da suka gama nurses? So shi yasa koyaushe ake samun wannan cakwakiya. Ma'aikatan gwamnatin nan kuma su ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba su iya zuwa su kare gwamnati a siyasance. In ma sun zo ba sai dai su turo a ƙarƙashin ƙasa, kuma da ka faɗi wallahi sun bakka, sun koma wajen wata gwamnati wadda ta zo. To ni kira na ga mai girma gwamna da ita gwamnatin jam'iyyar APC ta wannan ta jiha ta Zamfara ta saurari shawarwarin da wa'annan masana suka ba da. A dawo a dibi su. Akwai wani case da ya taɓa faruwa harko harkon gwamnatin nan tana PDP, lokacin muna adawa da gwamnatin nan. Kwamishina na finance ga wancan lokaci ya ce akwai ɗan takarar gwamnanmu na APC wancan lokacin, Muktar Shehu Idris, akwai ɗiyar shi Nusaiba Muktar da take ansa albashi a Ministry of Finance, kuma albashi mai tsoka.
Rabi'u Garba.
Ban taɓa mancewa mun je gidan rediyon Prime FM mun ƙalubalance shi. Da aka yi bincike aka gano ba ita ba ce. Wani ne kuma finance yake aiki, kuma everybody knows him.
Ƙwarai ko.
Shi ɗiyar shi ce, bata ma gama secondary ba ne lokacin ko bata yi ba, amma akwai sunanta a payroll.
Ƙwarai.
Kuma albashi mai tsoka, Albashi mai tsoka na 200,000 da wani abu, ga graduate yana ansa dubu kusan 30 da wani abu ko wani abu, bai iya riƙe gidan shi.
Na dubu ɗari biyu da arba'in.
Amma gwamna ya dibi jihar Zamfara, ya dibi halin da muke ciki, ya yi ƙoƙari ya sa sanity kan wannan al'amari, saboda wannan abu ba abun wasa ba ne. Wannan abu ya kamata gwamnati ta ɗauke shi, ta dibe shi da idon rahama. Bai kamata mutane kalilan ba a ce sun sa dukiyar jihar Zamfara ta albashi, wadda har shi DAG ya faɗi cewa albashi sun gaji 1.4 billion, yanzu suna raising 2 billion.
Yanzu sun haura biliyan 2.
In Allah ya soya da in gwamnati za ta sauko, ta sa hikima, ta sa ilimi, ta ji tsoron Allah, ta bincika wannan abun, kila sai an koma ga ƙasa ga 1.4. So kira na ga gwamnatin mu kenan, ya kamata a dibi wannan abu da idon rahama.
To. To, ranka ya daɗe, back to you. Recently akwai scenario da muka yi sharing da kai that has to do with Hospital Management Board. Yanzu ta kai level ɗin da a Hospital Management Board mun samu likita kusan goma sha wani abu wanda ya transfer tun daga January 2021 har December, ya koma Federal Medical Center. Ga evidence na ya tafi, amma albashi ne na running. Muna da evidence na wayanda sun yi aiki na contract nursing ne, sun gama sun tafi, albashin suna running. Kuɗi da cumulative close to naira miliyan 20 suna nan sarƙe tsakanin mutane. Ma'aikata guda, Hospital Management Board. Sannan kuma yanzu bayan an yi verification ɗin nan, an hiddo da wa'annan. Yanzu babban matsala da tashin hankali da muke ciki shine shi wannan chairman din wanda an sake dawowa da shi, shi ya samu wanga da zaɓi based on tantancewa. An kira wa'anga mutanen gaban kwamiti, ba su zo ba, an dai gano ba ma'aikata, ya yi saving kuɗin shi finance, aka cire shi. Yanzu bayan an cire shi, the same vacancy da gwamnati ba da approval, aka ɗau ma'aikatan lahiya guda 500 da wani abu. Yanzu wata ya ƙare, DAG ya ce ma chairman sai ya kawo inda zaka biya su. Ya ce ai shi yana da saving. Aka ce ai daga baya duk an dawo an yi clearing nasu. So ya za mu magance ga matsala? Ga mutum yanzu ga shi clearly Dr. Wani Wani transfer to FMC on evidence na FMC, kuma a ce wai an dawo irin irin ga duk an yi clearing ɗinsu, kuma kuɗin su sun koma shiga cikin payroll.
To, shi issue na ghost worker ko ghost workers ba sabo ba ne.
Shin workers ne ghost ko masu kakaba su a ghost?
Abin da sa ake ce musu ghost workers shine mutanen daga albashin su ana gani, amma wa'anda ka ce su koda akwai su ba ma'aikata ba. Su sun zama ghost workers. Ai ba ghost aka kai ma kuɗi ba. Akwai masu ce su. Amma dai ga ita gwamnatin da ta ba su kuɗi ghost ne, don ba su da aiki da suka yi mata. Kuma duk bayanan da shi kai da darakta yi da wanda sauran yan uwa suka yi, duk sun yi pointing abu guda muhimmi, shine matsalar ghost worker is purely matsalar ma'aikatan gwamnati suka yi ta. Babu sakaran ɗan siyasa, babu shi, babu sakaran ɗan siyasa da zai zauna ce ka je ka sai ka sami ghost worker wani ya samu kuɗi a ma'aikata, wallahi babu shi. Ka gane? Mu yan siyasa ba haka Ba haka nan muka Ban ma yadda ba wallahi.
Amma yan kawo mai yana ci. Amma yan kawo mai na yana ci.
Ai bari in gaya mana, kuɗin ghost workers ba a ɗaukar su a ba ɗan siyasa don gudun kada ya tona asiri gwamnati ta jiya. Ka gane Hausa ta ko? Kan nan wani ɗan siyasa in ba mara hankali ba ka yadda ya ci kuɗin ghost worker gwamna ne ya jiya. Abin kunya ne.
Akwai marasa.
Amma za ka jiya duk binciken da dai aka yi, kasan da ni dai na zama cikin gwamnati. Ni dai sadda na sai ina cikin gwamnati har ni gama. Duk wani bincike da aka yi na ghost workers, babu inda an kai taɓa linking ɗan siyasa guda da shi. Shi ana ba shi.
Ma'aikatan nan dai ne na finance.
Wanga da an kai wanda Rabi'u, Commissioner of Finance, out of inexperience, civil servant sun kai mai rami ya fada. Da su sun kai mai shi yayi. Sun ka ɗauko alƙaluman ƙarya sun ka bashi ta tanda buluwa yana ta baƙaƙi. Sun ka ƙare sun ka sa abin ya zama abin kunya, don abin kunya duk bai yi ka zo ka buɗe baki ka accusing ɗan uwanka da mummunan laifi ba, kuma ta dawo a gane ba haka nan ba ne. It's wrong. Kana babban mutum. A sai commissioner a gaya baka misinformation, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni in ni kawai haka nan ɗayan biyu zai faruwa. Ko dai wallahi ai punishing wanda ya bai information din ko irin zai. Ko shi wanda ya ban wrong information ɗin nan ai hukunta shi a aiki. Ya idan because you have ridiculed the government. Ba nan mun ka zo ba muna ta kalubalanta su, abin ba daɗi. So dole ai saving face ɗin gwamnati daga abin nan. Kuma sai suke yin abin nan, ai they are doing it to showcase an achievement. Amma unfortunately sai ga ta dawo ta yi backfire, abin ya zama dabban haushi.
Ta yi backfire.
Nan kaka gane inda civil servant in baka yi hattara su ba. Sai su tura ka Yes, sai su tura ka ga maganar banza.
Za su gina marami.
To duk civil, duk ghost workers da gani ma yanzu nan ai Haji Nasiru ya faɗi. Ma'aikata ne.
Correct.
Ka gane?
Correct.
Kan nan shin work preparing albashi?
Ma'aikaci.
Mike.
Ma'aikaci. Tun da ƙarami ne har sama ko? In an ka tahi, waƙa yin summary ya ba kwamishina ce ga abin da a figa ta ko ya ba kwamishina, ba ma'aikaci ba ne.
AG. AG. Ƙwarai.
In an ka tahi, wa aka kai ma ya clearing a matsayin auditor? Ba ma'aikaci ba ne.
Ma'aikaci.
Duk an gaba a biyan albashi sai a yi su. Yanzu su auditocin da aka gare mu, duk tsalkin da suka wa bococin albashi da payroll da komi, sun kasa gane ana ba takwali kuɗin likita. Kuma ka ce laifin siyasa, to a kuka so mu yi. Shi yaushe mun ka gama ƙahillon siyasa mun ka to kuma mun kai auditing?
Gaskiya.
Saboda Allah.
A to a ɗayan ku ne kuka sa ga mukama.
So ya burbato a dakata.
Ɗayan ku ne kuka sa ga mukama.
Dakata, duk ba yiwa don duk wanda ka so yanzu ka ce mai girma gwamna bai da ɗa wanda ya isa ya zama auditor general yanzu misali.
Gaskiya.
Irin aiki na auditor komai kaka so ba ka ɗaukar ɗanka ya karanci engineering. Mahiyawan ɗin mu yanzu duk science masu ke karatu. Wannan harka ta ku ta kuɗi suna nan gare ku. Mahiyawan su ma waɗanda ba wai ɗayan irin manyan mutanen da ka sani ba su da ka tasu karanci account and auditing su zo su zama auditor su zama kaza kaza. Illa dai abin da ka son ka sani, system ne wanda an ko da an rubabbe ne, an riga an ɓata mutane. Kowa abin da yake so, idan ya ga kwamishinan garin su ya yi gidan sama, shi yana finance collection ya kai sai ya gidan sama shi ma ya shigo.
Shi ma.
Gaugawa ga mutane.
Correct.
Idan ya ga wani wanda Allah ya huwace ma ya yi gida mai kyau, shi bai da means ɗin haka na, amma son yake cikin 'yan shekaru kaɗan sai ya azurta kai ne.
Shi ma.
Kana na yarda cewa mu ma 'yan siyasa muna taimakawa wani ta hanyar cewa a yi posting wani inda bai kamata ba.
Gaskiya.
Ba daidai ba ne kana ɗan siyasa in kana son ci gaban gwamnati ka san mutumin da bai cancanta ba a ɗauko shi saboda ka gyara mai rai ka ce a kai shi wurin, in yayi ba da kala kai kai da
Saboda gata ko alfarma.
Correct.
ko ku a'a ya ma cancanta amma a kai shi yayi laifi kuma ka ƙyale shi.
Correct.
Duk da ni har yanzu ina nan ga kai cewa ma'aikata a su a da laifi, because number one, idan yanzu mutum yayi laifi a Ministry of Finance, babu wata doka da ta ce sai ka haɗu ma gwamna sannan za ka yi initiating process na discipline. If you know what you are doing, an kama mutum ya yi irin wannan, first thing da za ka yi ba query za ka bashi ba, sannan a yi raising panel na discipline nashi.
Investigation.
To har yau ban ji an yi haka nan gwamna ya ce abu ba, balle in ɗauki laifin azami.
To sorry, Commissioner, I cut you short.
Sorry, ka hau magana ka riƙa ka.
Yes.
Ni na ce maka ni ban ji ba.
Kamin mu yi closing zan baka minti guda.
Yes.
Ban ji sadda gwamna ko wani ɗan siyasa an ka wa wani query ba ya ce ka ka an samu mun ka ce ka saci kuɗi. Ko a an ka tai an ka ai nan zaka gane civil service din da head of civil service shi kai ne, tunda wasu sun kai level din shi control nasu da irin shi accountant general din kai, tunda shi ke post na directors.
Yes.
Ka gane, da sauran waɗanda aji manyan da ke kula da ma'aikatan da ke ƙarƙashin su. Nan kaka gane su ba su ma aikin da ka kai ga ɗan siyasa wa na civil servant, wallahi sai babba. Discipline na civil servant wanda ka iya kaiwa ga gwamna sai ka kai level na director. Duk wani ɗan kuci ko ba mun kila ko wani ɗan kuci ko ba mun accountant, matsala ta ba ta ko ƙetare head of service. Nan za a yi mai hukunci in bayan kani da a yanki ya ka ja duk iyaka ka ce wai an je an yi panel, kila wani ɗan siyasa ma ɗin ya ce ka a mai hukunci. Bari gama inda aikin gwamnati ne, wallahi ka kuskura duk kai da yi an kai ma query an ka rubuta ko ubanka a gwamna ya ce ka aiko mai file din, as long as that query stand in your file, you identity. Gobe ka saki an kai ma wani query, ubanka sadda yake gwamna in bai nan bai nan za a gorka aiki. Don haka su waɗanda ya kamata su yi nasu aiki su yi su gani, in ma wani ɗan siyasa ya hana su ba abin nan cikin file su gani. Duk ma'aikacin da ya san ciwon kai na ya san abin da kawai da ai mai query guda, wallahi an kai mai na biyu dole kama kai, don ya san in an kai ga na uku ko ba a ko wani ɗan siyasan da ya ɗaure mai gindi bai bari an ka kore ba, rada duk canza ya san ta zai. Don haka har yau su kan na aikowa shi kamata ya tsare sana'a ta yi ta yi albarka. Shi su bar sabas ba sun a ce madalla.
Gaskiya.
In dan ka zama look, mu fa yan siyasa ba ne. Mu duk abin da muke yi muna yi ne abin da zai ba mu upper hand ga opposition din. Kai civil servant baka da opposition, ba wanda ka gaba da kake. Ka gane? Mu ba da opposition ne, duk abin da mun kai yanzu sai su malam nasu ce ba mu daidai ba. Don haka wani bai abin ba daidai ba, in mun san suna kallo son suka yi ham, in mun kai abin da daidai sai sun yi mai fasara a ce ba daidai ba ne. In muka koma mun kai ba daidai ba, su da su ce kuma ba mu yi daidai ba. Har sun hisu muna yin ba daidai ba.
Correct.
So kaga mu we are tight. Amma kai civil servant baka da wani wanda ke ma adawa. You are not under any pressure. Ka daure wani gindi ya rashin mutunci. In ma yayi document it, in ba abu da an ka hukunta shi ba, leave it there and see what will happen. Secondly, ni am aware
To.
Ah.
akwai officials da suka shahi albashi Wa'anda na sani ɗan gaban goshin gwamnati, kuma an ka samu wani ɗan wani abu da ya sha albashi, kuma isa an ka cire su da wuri. Kuma da an ka cire su da wurin, ban ji gwamna ya ce don mi ba. Ni na sani wallahi.
Wanga gwamna.
Kware ku, wannan na ce shi Muhammadu Bello. Ka gane, kila ma case ɗinsu bai ko kai ga wanga da ka faɗi ba. To babban matsalar da ka faruwa, abu biyu sun taimaka wurin kasa kai ƙarshen issue na ghost workers and sauransu. Number one, coordination da control babu shi tsakanin su ma'aikata. Tsakanin ofishin head of service wanda ke holding na nominal role da office of the accountant general wanda yake da shi ne accountable at the payroll.
Shi ne
Kamata ya a ce every month head of service yana da officers ɗin da ka yi mai scrutinizing, su yi muƙarana su gano idan an ka samu bambanci. Ka gane?
Yana fara promise wages and salary.
To sai su yi na shi ne kamata ya su haka, sai su yi su yi raising Bari gaya ma.
Ko a wai misali ne yana da fama yanzu ina ce ya haidara ne. Shi ya charge of salary.
Bari gaya ma, wallahi idan suka yi observing wani discrepancy wanda yake na da alaka da irin wannan fraud, sun ga an samu wani albashin likita alhali clerk na, sun kai making wani observation, sun ka aje. Idan ofisan da a in charge a can finance bai taking action ba, next 2 months sun ka saki sun ka tara mai gajiya, wallahi wata rana ko yan kunge-kunge suna taya su ga takardun su ɗauka su kai EFCC a mishi. Just do your work and see what will happen. Then secondly da nace kuma lastly, dole fa in ana son a yi maganin wannan matsala sai a yi embracing technology. Our problem is that mu ba ma amfani da technology. Lokacin da ina cikin gwamnati, I once whispered softly, na gaya ma gwamna, na ce mishi, "Excellency, matsalan don mun yi magana da shi ne yake ana magana sai yake cewa shi tun da ya hau har yanzu ana ce mai bai ɗauki ma'aikata ba, amma har yanzu abin da yake sa hannun albashi bai rage ba, ba a mutuwa, ba a ritaya." Ka gane? Sai ce mai, "Eh, excellency, ai wannan abu ana iya magani." Sai ce how? Nace using technology. To ga wani lokacin bai ba maganin muhimmanci ba, because I was the commissioner for science and technology. Since I said this, kamata ya a ce ya ce to go to tattauna da head of service ko kuma zo come and brief me and give me how I will take it. Ai Federal Civil Service sun yi amfani da technology, sun yi minimizing na ghost worker. Me zai hana? Ba dole ba ne sai mun yi implement abin da suka sa suka yi amfani da shi. Yanzu misali, bari in baka dan baka tip. Tip ɗaya ne zan baka. Idan yanzu an ka samar da central database a ofishin of service, da wani ma'aikaci da wani duk wanda a cikin duk wanda gwamnati ka biya albashi ne, idan yana cikin database ɗin, illa kawai column ɗi ne shi zai bambantawa shi yana na yana aiki ko ai mai ritaya ko ɗan siyasa na wannan an ka ba ɗan shekaru ya can ya wuce. Ka gane? An sa su tsaf duka, kuma an yi creating wani abu da in software engineering muke ce ma key. Ka gane? An yi creating wani key wanda in ka tahi, in dai kai ne kai ka sake taya wata ma'aikata an ka sa sunanka, ka gane? Za ta yi rejected. In dai kai ne kai ka tahi an ka baka albashin outside your scale, the computer should be able to compare tun daga code da a created. Those wani software engineers sun sa abin da code za a created, wanda shi code ɗin nan zai je ya ɗauki albashin naka ya gwada shi da shekarunka da shekarun aikin ka, ya gwada shi da salary structure na da kaka amfani da shi na table ɗinka. Ka gane? In an ga ya zama na za'ida, sai computer ta yi ƙyalalam exception, sai a catch exception a ce ba kai ba ne. Sai ofisan da ka aikin ana yin wannan canjin, computer za ta yi da alert. Ofisan da ka aiki sai ya query, sai ya gano menene, sai a gano, sai a rubuta report, a yi alert head of service, sai a yi alert kowa, a ce a cirewa ne, gashi nan yana aiki Ministry of Education, teacher na da NCE ba an ka ɗaukai, ga yana an tura mai albashin I'm telling you this, ni na san wannan abubuwa.
Daidai abin da an kai Kogi kenan.
To
To as long as ba mu yi embrace, mun ka anshi, mun ka yadda mu yi amfani da wannan technology ba, to ba a barin cutar da
Yanzu DAG ya ce sun kai wannan don yanzu suna da coordination. Wannan ka kaza, wannan ka kaza, kai da ka taba shi daga nan office ne, duk wanda ya taba kai dai adda wannan column din, kai ke da wannan code din. Don haka da ya ga canji kaza, he know who to report.
A to ashe sun ɗauki mataki.
Sun ɗauki mataki.
To kila yanzu sun warware.
To.
Amma ai ka san kila yadda nake magana, I am not sure. Technology ai ba guda ba ne. Kana yana yiwa wasu abubuwa da kana software engineer may not come requirement din da an ka baka da shi kake developing software. Ni I read software engineering, I know all these things. In ba a sa su cikin requirement din su, akwai locks da yawa, loopholes ba guda ake sawa. Wannan key din ba guda ake sawa ba. In fact, let me tell you, there should even be a key wanda ya kamata a ce idan Aka ce kayan ritaya dan ai dama za ka tashi da kwamfuta nan baka. To kada kwamfuta ta bari wannan ma'aikata a sake sa wani ma'aikaci in ba tare da approval na wanda adda wani abu da muke cewa privilege ba. Sai an creating wani mai privilege, a ce misali dole tunda an ɗauki ma'aikaci ko ƙarami ne, ko da head of service ba ka ɗauka ta ba, ko ma'aikata ka ɗauka ta, sai ai ta faɗa mai head of service. To yanzu shi head of service yana da privilege na login. In yayi login, in ba ku faɗa mai ba, ko kun saka ko kun jefa ne kun saka ma'aikacin bai shiga.
Bai.
Shi ma kila accountant general ko kuma yes yana da nashi key wanda in ma head of service ya sa, in ba ku tura mai takardar, shi ma ya albarkaci wannan.
Eh,
Kaga an creating kamar privileges wanda is control privileges with exceptions, exceptional handling, wanda za su kowane za a yi alatin kuma zai iya hanawa. This is what is happening now.
To.
Amma sai a zo ana ta kuka ga abu guda.
Ranka daɗe, Minti guda zan baka sai mu
Eh, wato minti na guda, abin da yasa ban da sha'awar mu yi putting blame ga wuri guda. Dole murhu ne sai sun haɗu wuta ke tashi. Na bari in baka misali guda. A wannan ma'aikatar da kake magana, Health Service Management Board, an yi lab staff daga lab a Talata Mafara General Hospital, wanda dan bala'i idan patient ya zo sai ya anshe kuɗin. Kawai in likita ya aiko yana son a yi mai bincike kan kaza, sai ya dibi huskar ka kawai ya rubuta result ya bayar. Health Service Management Board ta darakta ya tsaye sai an yi punishing ɗin shi. Da aka rubuta mai query aka yi punishing ɗin shi, daraktan da ya sanadin rubuta mai query aka dakatar da shi aiki.
A Zamfara.
A Zamfara an yi wannan. Domin asibitin Mafara da irin asibiti ta Tsafe suna ɗaya daga cikin asibitotan da ke da staff a wancan lokaci kamar untouchables.
Da gumi ma ina an samu
Da suke abin da bukwin suke abin da su a gara. So the issue is, idan jihar da gaske muke muna son mai gyaran ta, both the political class, the technocrats, the whosoever, Wancan kalmar da in dai ana sanction mai laifi a kama shi da laifin shi, wallahi abubuwa na gyaruwa.
Da bureaucrats. To, ranka daɗe, masu jama'a, muna godiya da muka samu dama aka yi wa dogon muhawara kuma aka fito da abubuwa waɗanda suke tattare da ilimi da kuma jan hankali ga mahukunta da waɗanda a riƙe da madafun iko. A madadin bakin namu da abokin gabatarwa ta da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.